Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kaseera. Wato da sunan Allah mai rahama mai jin kai, Allah ya ƙara tsira da aminci akan annabinsa da mutanen gidansa da alayensa da sahabbansa. Kitabun fihi ash'arun tudalli an adh-dhihni sadir sukhashani wa inna sana mawa'izuhu yuzilu anil qalbi al-mughaffal kull raini yuwani qawlaha nasqan wa wa'azan wa inzaran bi nazmin kallujani wa tahdidan wa tamthilan wa zajran wa tazkiran Ali ibn al-Husaini. Kitabun, wannan littafi ne, fihi a cikin sa ash'arun akwai waƙoƙi, jam'i na shi'ir, tujalli wacce take yayewa, falamma tajalla rabbuhu lil jabal, an dhihni daga be hankali, jam'in sa shine azhan, shine Malam Bakar Gumi amfani da shi, Raddul Azhan ila ma'anil Qur'an. Ana zihni sadi daga hankali mai tsatsa, rusuka mai tabbatantar shaini ai warasikuna fil ilmi. An gane? Da haka in an ce rasaka shine abin da ya tabbata. Wa inna sana lalle kyawun mawa'izihi wa'azin wannan littafin yuzilu yana gusarwa daga azala yuzilu izalatan an qalbil daga barin zuciya al-mugaffal wanda yake marabkane kullu raini dukkan zuciya mai tsatsa ko kullu raini dukkan zuciya mai kokonto. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Arrain shine a tsatsa, arrain kuma shine kokonto. Yuwali ya tsara, waye ya tsara? Sai ku koma gashi can in bracket, ƙarshen baitin shine Ali ibn al-Husayn, Ali dan Husayn shine fa'il na yuwali. Ya tsara qaulaha fadan ita wannan littafin nasakan yayi shi a tsare wa wa'azan wannan littafi da za mu karanta akwai wa'azi a ciki. An gane? Sai ku dawo kuma ƙasa na biyu nan gefen wata hadidan, an ga gurin? An gani? Akwai tsoratarwa a cikin wannan littafin. Wa tamsilan zai buga maka misalai ka fahimci ya duniya take. Wa zajaran akwai tsawatarwa a cikin wannan littafin. Wa tazkiran zai tunatar da kai dangane da abin da zai faru ranar tashin alkiyama. Sai ku sake komawa can sama, wa inzaran akwai gargaɗi, an ga gurin? Binazmin da tsari kan luje ne kamar yadda ake tsara lu'ulu haka ya tsara littafin nan. Ana gane? To irin wannan in ba haka kai fassara ba suna gane cewa gurin malami ka koya ko nazari kai. Su masu abu da ka fara ce a ai nazari yawan wallahi nazari. An gane? To harful hamza, harafi na me? Na hamza. Tabaraka dhul ula wal kibriyai tawahhada bil kamali wa bis sana'i tanazzaha an sharikin aw fana'in tafarrada bil jalali wa bil baqa'i wa sawwa al maut bayna al khalqi turran faqiran aw ganiyan dha sara'i. Zulqula ma'abucin ɗaukaka shine Allah, wal kibriya da girma, tabaraka Allah ya albarkatu, shine dama sultanuhu wa azuma mulkuhu ko wa azuma sha'anuhu wa takasara nu'ama'uhu wa tazayada, duk yana cikin tabaraka. Tawahhada Allah ya kadaitu bil kamali da cika wa bis sana'i da kuma ɗaukaka. Tanazzaha Allah ya tsarkaka an sharikin daga barin abokin tarayya aw fana'in ko karewa, a ce akwai lokacin da Allah zai kare, kullu man alaiha fan. Tafarrada Allah ya kadaitu bil jalali da girma wa bil baqa'i da kuma wanzuwa, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Wa sawwal mauta Allah ya daidaita mutuwa bainal khalqi tsakanin halittu turran gabaki ɗaya, faqiran talaka ne au ganiyin ko ma'abucin dukiya ko mai wadata zassara ma'abucin dukiya, babu wanda ba zai mutu ba. Taqiyan abidan bal aw shaqiyan fa kulluhum raha'in lil fana'i. Taqiyan mai tsoron Allah ne, abidan ko mai bauta ma Allah ne, bal kai ba ma wannan ba, au shaqiyan ko marashin arzikin lahira ne, fa kulluhum dukkan su halittun duniya raha'inu ababan jingina, kullu nafsin bima kasabat rahina. Wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanu maqbuda. To fa kulluhum dukkan halittun duniya raha'inu ababan jinginawa ne lil fana'i zuwa ga karewa. Ala innar rukuna ala gururin ila lahwin nisa'i ma al-gina'i. Ala ku saurara, innar rukuna lalle karkata ala gururin akan rudu shine ila lahwin nisa'i wasanni da mata ma al-gina'i tare da kayan kiɗe-kiɗe.
Sannan wa hubbur riyasati wa hawan wa amnin ila daril fana'i min al ana'i. Wa hubbur riyasati, san shugabanci, wa hawan da san zuciya, wa amnin da amincewa, ila daril fana'i zuwa ga gidan karewa, ita ce duniya, min al ana'i, wannan duk yana daga cikin wahala. Wa duniyana wa immilna ilaiha wa ladda bin al ma'akil fil ina'i. Wa duniyana, wannan duniyar tamu, wa immilna, koda mun karkata, ilaiha zuwa ga ita duniyar, wa ladda bin al ma'akil, kuma abinci yayi daɗi gare mu, fil ina'i a cikin ƙwarya, akushi ko fule ko kwano, duk wani abu da za a sa ya shiga cikin ina. Wahabna qad wajadna kulla wadrin wa qala bi hal mata'u ila inqita'i. Wahabna, ka kaddara cewa mun samu, qad wajadna, wahabna, ka kaddara, qad wajadna, mun samu, kulla wadarin, kowace irin buƙata ko falamma qada zaidun minha watar, shine buƙata, wa qala biha al mata'u, kuma jin daɗi ya tsawaita ga ita duniyar, ilan qita, yana zuwa ga yanki, akwai lokacin da sai ya kare. Faqatinuha sari'u za'ani anha walau ramal italata fi tawa'i. Faqatinuha, mazaunin duniya, sari'u za'ani, mai gaugawan cirantuwa ne, anha, daga barin ita duniyar, wa yawma za'anikum wa yawma iqamatikum. Walau rama, koda ya nemi, rama ya rumu bulugul maram, al-italata shine tsawaitawa, fit tawa'i, a cikin halaka idan ta'un ne, in kuma na kusa'un yake da shi shine fis sawa'i, a cikin zama a cikin ta. Wa tasrifuhu al-manaya an hawahu wa in kana al-hadithu ala sawa'i. Wa tasrifuhu al-manaya, mutuwa za ta karkatar da shi, an hawahu, daga barin duk wani abu da mutum yake so. Wa in kana al-hadithu, koda ya kasance yana kwadayi, ala sawa'i, akan zama a cikin ta, idan ko ala tawa'i ne, akan halaka a cikin ainihin wato duniyar. Ina fata an fahimta. Sai harful mai harful ba. Yuhawwalu an qaribin min qusurin mushayyadatin ila ma awazzi abi wa yukhraju an majalisihi wa kinnin muzakkarafatin ila baiti turabi wa yuslamu fihi mahjuran wahidan hunalika fi an-na'imi aw al-iqabi. Bu'aid ar-ruju'i man dafanuhu anhu ahata bihi shuhub al-iktirabi wa hawl al-hashr a'zam kullu amrin idha ash-shuhada'u tuqafu lil-khitabi tara al-a'da'a tantiqu bil ma'asi idha du'a ibn adam lil-hisabi wa alfa kull salihati ataha mudha'afat ath-thawabi ala as-sawabi ومعصية وآثاما وجرما وسيئة جناها في الكتاب. لقد آن التزود إن أقلنا لكي نبدو به حسن المآب ودرس العلم والفتوى بحق وأكد الحد من باقي الشباب. Yuhawwalu, akan juyar da mutum, an qaribin, nan kusa, min usulin, daga fadarsa ta mulki da ya gina. An gane? Hawwala yuhawwilu, mazdaransa shine tahwil. Allah ya ce walan tajid li sunnatillahi tahwila, ba za ka taɓa samun canji, juyawa ba akan sunnar da Allah ya riga ya kafa cewa ga yadda abu zai tafi. To yuhawwalu, za a juyar da mutum, an qaribin, nan kusa, yana mutuwa, min kusurin, daga fadarsa ta mulki da ya gina. Ko qusur jam'i ne na qasr, wa qasrun mashi mushayyadatin, ita kuma fadar abin ɗaukakawa. Aina ma takunu yudrikumul maut wa law kuntum fi burujin mushayyada. Mushayyadatin, ita fadar abin ɗaukakawa za a ɗauke shi ila ma'awaz zi'abi, zuwa ga gurin kukan kirkeci, shine daji. Dan haka ba ana cewa awaz zi'ibu ba, kirkeci yayi kuka, to ma'awa ismu makanin ne, gurin da kirkeci yake yin kuka. Ko kuwa wa yukhraj, za a fitar da mutum, an majalisihi, daga gidansa, wakinnin, da duk inda ya tara wata boyayyar dukiya sai a fitar da shi. Shine wa rabbuka ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linu. Muzakarafatin, ita ainihin wato gidan tashi abin kawacewa, za a ɗauke shi ila baitit tiraba, zuwa gidan turbaya. Wa yuslama, za a mika mutum, fihi, a cikin kabarin sa, mahajuran, yana abin kauracewa, wahidan, shi kadai. Hunalika, a can ne fa, a can kabari kenan. Fin na'imi, ko dai mutum yana cikin ni'ima, aw liqabi, ko yana cikin uquba. Bu'aidur ruju'i, bayan dawowa, man dafanu, wanda suka binne, anhu, suka baro shi a can. Bu'aid wannan tasgiri ne na ba'adu, kaman qablu, in abu yayi kusa sai a ce qubailu. Shi yasa zaka karanta asira sai a ce hayatuhu qubailur risala, shine ana nufin gab da manzanci. To a haɗa bihi shuhubul iktirabi, nau'i nau'i na bakunta, a haɗa bihi sai su kewaye mutum a can cikin kabari. Shuhub nau'i nau'i na al-iktirabi, bakunta, zaka ga mala'ika, zaka ga wa'ayi, zaka ga sai zo su kewaye mutum.
Wa haulul hashri, tsoron tashin alkiyama, a azamu kullu amrin, shine girman mafi kowane irin al'amari. Akwai nuskar da zaka ga afza'u, shine mafi firgicin kullu amrin, kowane irin al'amari. Idan shuhada'u, idan shaidu, tuqafu, aka tsayar da su, lil kitabi, dan ai magana a gaban Allah. Tara, a wannan lokacin ne zaka ga al'ada a gaban dan adam tantiku, tana furici, bil ma'asi, da saban da ta yi. Idan du'iya buna adama, idan aka shiga dan adam a gaban Allah, lil hisabi, dan ai masa hisabi a wannan lokacin. Wa qalu lijludihim lima shahidtum alaina? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Wani idan gaban shi ta ba da shaida zai ce, dan me za ku yi haka? Ba inda ku aka jare sai ina ai Allah da yake ba ikon komai ya magana, shi ba mu dama mu magana, ya za a yi ko kuwa? Wa alfa, mutum sai ya haɗu da kulla salihatin, dukkan aikin sa mai kyau. A hadisi ya tabbata annabi ya ce la alfiyanna, wallahi ba zan haɗu da wani mutum ba. To haka wa alfa, sai ya haɗu da kulla salihatin, dukkan aikin sa mai kyau, a taha da ya je lahira da ita. Mudha'afatan, za a ninninka masa as-sawabi, lada ala sawabi, akan lada, in aiki ne mai kyau. Sannan dan adam sai ya haɗu wa ma'asiyatan, da sakamakon saban da yi, wa asama, da zunubi, wa jurman, da manya-manyan laifuffuka, wa sayyi'atan, da mummunan aiki. Na ku kalli kalmomin ma'asiyatan wa asaman wa jurman wa sayyi'atan, duka sai dan adam ya haɗu da su. Janaha, wanda ya ɗaso, me ya ɗasa? Eh, ba na cewa janan fallahul qutna ba, manomi ya tsinko me? Ya tsinko auduga. Da aka janaha, wanda ya ɗaso, wanda ya aikata kenan, fil kitabi, a cikin littafin sa na aiki. Ko kuwa ba Allah ya ce wa wudi alkitabu ba? Za a ajiye littafi na aikin bayi. Fatara almujrimina, zaka ga mutumin da ya je gaban Allah da gima-giman laifuffuka, mushfiqina mimma fi, yana cike da tsoro akan abin da ke cikin littafin. Wa yaquluna ya waylatana, in aka ba mutum littafin ya karanta, ya juya, ya juya, ya gane, ya ce kai, mali hadal kitab, wannan wani irin littafi ne, la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsa, bai bar abu ƙarami ba ma ballantana babba sai da yake. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira. Wallahi kowa sai ya samu abin da yana aiki a rubuce a cikin wannan littafin. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Ubangiji ba zai zalunci kowa ba. Shine wa ma'asiyatan wa asaman wa jurman wa sayyi'atan jana'a, wanda ya dasa sai ya samu sakamakon fil kitabi, a littafin sana aiki. Laqad ana tazawuda, wallahi lokaci yayi da ya kamata mu yi guzuri, in aqalla, idan muna da hankali, likainar du, dan mu samu, bihi, da shi wannan guzurin, husnul ma'ab, makoma mai kyau. Wa darasul ilmi, lokaci yayi da ya kamata mu yi darasi na ilimi, wal fatawa, kuma mu yi fatawa, bi haƙƙin, da gaskiya, wa akadul haddi, kuma mu yi riko da samun babban rabo, min baqi shababi, tun da sauran ƙuruciya, lokaci yayi. Akwai kuma fassara ta biyu da ake yi, akan ce laqad ana tazawuda, wallahi lokaci yayi da ya kamata mu yi guzuri. An gane? Likainar jubihi, saboda muna fatan samun makoma mai kyau. Likainar jubihi, saboda muna ƙauna da shi guzurin mu samu husnul ma'abi, makoma mai kyau. Wa darasul ilmi, lokacin da ya kamata mu yi karatun ilimi yayi. Wal fatawa bi haqqin, lokacin da ya kamata mu yi fatawa ta gaskiya yayi. Wa akadul hazz, lokacin da ya kamata mu yi riko da babban rabo yayi. Min baqi shababi, tun da sauran ƙuruciya. Me yasa? In aqalna, idan muna da hankali, lokaci yayi. Ko kuwa? To mu je na gaba, har ta fa uqba kullu shay'in nahnu fihi min ad-dunya kanafin yabisati, وما خابت وعيد في الكنوز من الجمع الكثيف إلى الشتات، وما هزناه من هل وحرم حساب أو عذاب في الثبات، ونترك كل تابوت وتقي يوزع في البنين وفي البنات، وفي من لم نؤهلهم بفرس ولا بدرهم من قبل الفوات، ولا بلقيمة في يوم سقب وقيمة حبة قبل الممات، وتنسانا الأحبة بعد 10 من الأيام لن ترى نائحة من النسيان إلا للهبات، فقد سرنا إداما باليات، فعنا لم نعاشرهم بود ولا بقرابة من والدات، نسوه كأن لم يعرفوه، نسوه كأن لم يعرفوه، ولم يك فيه مخل مواتي. Malin ya ce fa uquba, ƙarshen kulli shay'in, kowane irin abu, nahnu fihi, wanda mu muke cikin sa na wannan rayuwar duniya, min duniya, na duniya, kanaftin, kaman tsiro ne ya bisa wanda yake bushewa. Shikenan, an gane?
Da haka fa uquba ƙarshen kulli shay'in, kowane irin abu, tilka uqubal ladina taqaw wa uqubal kafirinan na min ad-dunya, na rayuwar duniya, kanafsin kaman tsiri ne ya bisati wanda yake bushewa. Haka rayuwar duniya take. Me yasa ya ce kanafsin? Yanzu ba kuna yin noma? Da ka ga shuka idan ta taso, sanda ta taso, idan da yarintarta tana lillib, idan ta kai girbi, ko mai za a bata dan ta koma wannan lillibin tana koma? Ba ta koma. Yanzu kai da kanka zaka je ka gina gidan sama, to nan gaba sai ka saku. In Allah ya matsa rai kuma wallahi sai gidan saman ya gagare ka ha. Ko kuwa? Nan gaba kana ji kana kallo sai ga katifa, amma ka kwanta a ƙasa yafi masu. Ba haka ba ne? To ka gani? Ya takawa ka ga mutum garjejen ƙato mai ƙarfi wanda in ya taka sai ƙasa ta amsa, amma in rayuwa ta ga sai an riƙe shi yake tafiya. Inda kana sha'awar mace, nan gaba in rayuwa ta ga sai ka kwammace har gara a neman tsuwa wacce ta iya kunu. Duk wata yarinya da za a kawo kusa da kai ganin kake an kawo matsala ne saboda rayuwa ya da. Wa ma kaba'atu aidin, abin da hannuwan mu ta ɓoye fil kunuz a cikin taska. Ko kuwa ba ana faɗa a nahu na ɗaya ba, ana cewa alfa'aratu muktabi'atu, boyewa. To wa ma kaba'atu aidin, duk abin da hannayen mu ta ɓoye fil kunuz a cikin taska. Inna qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihi wa atainahu min al-kunuz min al-jam'i al-kathif, na taran dukiya ila shatata, akwai lokacin da sai ya watse. Wa ma huznahu, duk abin da muka taro shi ba muka yi bakin ciki ba. Kalman huzna a nan ba tana nufin bakin ciki ba. Min hillin na halal ne wa hilmin da haram ne, to hisabun hisabi ne au azabun ko azaba fi zawata a cikin zatin jikin mutum. Shi yasa wani mutum suka haɗu da Ali bin Abi Talib ya ce siflana duniya, siffanta min ya duniya take. Sai ya ce masa kaifa asifu min darin awwaluha ana'u, ya zan siffanta maka gidan da yake farkon shi wahala ne, sannan wa akhiruha fana'un, ƙarshen shi karewa ne kuma. Halaluha hisabun, abin da kace na halal a ciki Allah ya tsaye da kai ya maka hisabi. Haramuha azabun, abin da kace na haram a cikin ta Allah ya maka azaba. Sai ya ce wanda aka bashi wadata a cikin ta a fitine shi. Kana samun wadata sai kaga jarrabawa tun daga iyayenka, ƴan uwanka, kannanka, kaza, abin da ya kamata bai kamata a yi fushi da kai ba sai ga wani rigima yake da kai. Saboda son zuciyar shi zai je kinkimo ya ce shi yake so ka mai, ko da baka da halin da zaka yi sai ya ɗauki gaba da kai ce dan yi kaga Allah ya rufa ma asiri ne kake wa mutane wulakanci. Ko kuwa idan kana da kuɗi kaga kana da mata huɗu suna rigima, to a rigima ake yi akan gadon ka, sun riga sun yanke kai zaka fara mutuwa. Ba ka ba ne? Yace to sannan kuma mutumin da aka jarrabe shi da babu a cikin teraye cikin bakin ciki kuma. Ɗanka ya rashin lafiya ya taso baka da kuɗin da za ka yi shi asibiti, akwai damuwa ko babu? Shi yasa da ya ce siffanta min ya duniya ta ya ce to ya zan iya siffanta maka gidan da yake shine haka ba, haka gidan da yake. Wa natruku, muna barin kulla tabutin, dukkan akwatina. Inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa tukti, da jakunkuna na dukiya kana bari wazza'u sai a watsa. Ba shi ba ne ake ce ma rediyo almiziyau, saboda yana intisharin maganganu. To sai a watsa fil banina cikin ƴaƴanka maza wa fil banati da cikin ƴaƴanka mata sai ai kaso. Wa fi man lam nu'ahilhu, kai za a watsa har cikin wanda ba mu cancantar masa ba bi falsin kura da kwandala wala bi dirhamin ko dan ƙaramin dirhami, tasgiri ne na dirham ko qabla al-fawata, gabanin kubucewar ne. Mutumin da bai da ikon ya samu ko sisi sanda kake da nan, sanda baka nan wani dalili sai dan yanzu sai ya gurguru wani abu. Wala bi luqaymatin ko yar karaman loma, tasgiri na loma, qaffiyo mai sagabin a wani wuni na yunwa. Falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba, faqu raqaba aw it'amun fi yawmin zi masgaba. Wa qimatu habatin, koda qimar ƙwaya. Wa nada ul mawazin al qist li yawm al qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana misqala habatin. Qabla mamata, gabanin kubucewar sai kaga ya dan gurguru wani abu. Kai watan sanal ahibbatu, masoya fa sukan manta da mu ba'a da 20 bayan 10 na shekaru. Yace ina min al ayyami, na kwanaki. Kana mutuwa lan tara na'ihati, ba za ka ga taron masu kuka ba akan ka, an riga an gama. Minan nisyani, saboda mantuwa.
Illa lil hibatu, sai dai wanda kai masa kyauta ya tuna da kai. Wa qad sirna, mun zamanto izaman kasusuwa baliyati rududdigaggu farare. Ka anna, kai ka ce mu lam nu'ashirhu, ba mu yi ainihin wato cuɗanya da su ba, bi wuddin, da soyayya. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wala bi qarabatin, kai ka ce babu wani kusanci min walidati na haihuwa ga shi wanda ya mutu. Nasu sun manta da shi, ka allam ya arifu, kaman ba su san shi ba. Walam yaku fihi mu, kuma kamar bai kasance a cikin su ba khillun, dan uwa muwaci na kwari. Dan haka nan muwaci ba mai mutuwa ba, muwaci dan uwa na kirki, dan uwa na kwari. Allah ya sa mu dace. Sai harfu sa. Liman ya ayyuhal maghrur tahwi bima yughika fi yawmil bihathi wala tabkhal bima jama'at yadaka min alwafar almuwaffar wal asasi satamdi ghayra mahmudin faridan wa yuqsamu fi dhukuri wa fil inasi wa tutmaru fil luhudi bila firashin wa yakhlu ba'd irsika bit turasi wa yakhdhuluka alwasiyu bila wafa'in wa qawluka tubihat mithlu ar-rasasi wa la yarda biqawlika in madaita wa la islahi amrin dhitiyati wa qad waqarta wizran murdahinnan yudilluka yawma yujna kullu asi ma'asi Allah in kasurat alayka yasuddu alayka subul al-inbi'asi fama laka ghayra taqwa Allah hillun idha ma halla jismuka fil jidasi wala malja ladayka wala mahis wala wazarun wa ma laka min qiyasi. Liman damme tahawi kake ta ƙoƙarin tarawa ya ayyuhal magrur, ya kai wanda aka ruɗe shi. Ko hawa ya hawi ya tattaro tunda ha'un shine Alfazazi yake cewa hawa kullu majdin lil wara wa jalalati. Annabi ya tattaro dukkan girma da buwaya ga talikai. Babu wata hawa ukulu mai jidda da kake jin ana faɗa, ƙarya ne. Daga hawa kullu majdin ne sai Bahaushe ko ya ce hawa ukulu mai jidda. An gane? Liman don me ta hawi kake ta ƙoƙarin tarawa ya ayyuhal magarur, ya kai wanda aka ruɗe shi, kake tara bima yuguyi ka ga abin da zai hallakar da kai fi yawmil bihas, a ranar bincike. Inda akwai ranar da za a tambaye ka ina ka samu, ya aka ka kashe. Kuma annabi ya faɗa a hadisi ya ce la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an umrihi fi ma afnahu wa an malihi min aina iktasabu wa fi man anfaqtahu. Ina ka samu kuɗin? Ka gama bayani, dan kasuwa ne, ni noma ne, to ina ka kashe kuɗin kuma? Sai kai ma Allah bayani. Wala tabkhal, kada kai ruwa, bima jama'at yadaka, da abin da hannunka ya tara, min alwafari, na taron dukiya, almuwaffari, abin tarawa mai yawa, wal asasi, da kayan daki. Ahsanu asasan wa ri'ya ko a suratu Maryam. Satamdi, da sannu zaka wuce, shine fi'lun madin ko ghaira mahmudin, kai ba abin yabo ba a gurin Allah da mutane. Domin duk mutumin da Allah ya bashi dama bai kyautata alaƙarsa da Allah da mutane ba, duk ranar da ya tafi mutane ba za su mai fatan alheri ba, Allah ma ba zai yabe shi ba. Kuma faridan, kai kaɗai za ka tafi. Kana mutuwa, wa yuqsamu, sai a raba abin da ka bari fi da cikin ƴaƴanka maza wa fil inasa, da ƴaƴanka mata. Wa tutmaru, za a lallabe ka fil luhudi, a cikin kabari lahadu, bila firashin, ko shimfiɗa babu. Ai dama al-lahadu fil lugha shine al-mailu, karkacewa. Shi yasa Allah yake cewa wazarul ladina yulhiduna fi asma'i, kabar wa'inda suke yin ilhadi, karkacewa akan sunayen Allah. Idan an haka kabari haka, ba ana sare gefen sa ba haka a tura mutum a ciki, shine lahadu. A nan ƙasar ba a cika yin kabari lahadu mu, mafi yawanci shiku ake. An gane? To wato tumaru, za a lallabe ka fil luhudi, a cikin kabari lahadu, bila firashin, ko shimfiɗa babu. Ba'alu in suka mijin matarka wa yakalu, sai kaga ya zo ya keɓanta bitura sai da gado. Matarka ba sai wani ya zo ya aure ta ba, eh, motarka wani ya hai, gidanka wani ya shige, kayanka wani ya sa, shine wa yakalu ba'alu irsika biturasi. Wa yakhzuluka, zai tabar da kai alwasiyu, wanda ka ban masa wasiya kafin ka mutu kace ayi kaza kar ayi kaza, bila wafa'in, ba tare da ya cika ba. Wa qauluka, maganarka kuma tsurri har sai a jifa da ita mislar rasasi, irin kwatan kwatan tsohon tsumma haka zai ɗauke ta jifa da ita. Wala yarda, shi wanda ka bar wasiya ba zai yadda ba, bi qaulika, da zancenka, in madaita, in ka shuɗe ka tafi lahira. Wala islahi amrin, ai dama babu gyaran al'amari zittiyasi ga ma'abucin banna, zimi zi siyasi ga ma'abucin banna. Wala ta'asaw fil ardi mufsidina. Waqad wallahi gashi tabbas waqarta, ka ciccibi wuzuran kaya murjahin nan mai nauyin gaske wanda yake rinjayar ka. Yuzilluka, wanda zai tabar da kai kayan da ka ɗauka, yau ranar da yujza, ake saka ma kullu asi, Dukkan wani wanda yake mai banna ne. Ma'asillahi, saban Allah da kake ganin ta, in ka surat, idan ta yawaita, alayka, gare ka, to tasuddu alayka, sai ta toshe gare ka, subulal inbi'as, tafarkin zabura zuwa ga aikin alheri. Shine Allah ya ce walakin kari Allahum bi'asahu wa qila qu'udu ma'al qa'idin. Idan ba'asa mai lokacin da matsiyacin cikin su ya zabura, fa qala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakazzabuhu faqaruha. Fama laka hirzu, baka da wanda zai tsare ka. Ana gane? An gane? Akwai wannan fasara, idan ka ga dama ka yi ta, kace fama laka hirzu, baka da wanda zai tsare ka, gaira taka wallahi, in ba tsoron Allah ba. Idan ma halla jismuka, muddin jikinka ya sauka, fil jidasa, a cikin kabari. Wala malja ladaika, baka da ainihin wato majingina. Wala mahisun, baka da mafaka. Wala wazarun, baka da mabauda. Wa malaka min giyasi, baka da wanda zai taimake ka. Ko kana da shi? To akwai fasara ta biyu. Ko ka ce fa malaka hirzun, baka da wanda zai tsare ka. Wala malja ladaika, baka kuma da wanda wata majingina. Wala mahisun, baka da wata mafaka. Wala wazarun, baka da malamlaba. Wa malaka min giyasi, baka da wanda zai taimake ka. Idza ma halla jismuka, idan jikinka ya sauka, fil jidasa, a cikin kabari, gaira ta wallahi, in ba tsoron Allah ba. An fahimta yi? To mu ji harful jim. Tu'aliju bi tatabbi min kulli da'in, dawa'u junhi iqadus siraji, ilajul garth ma'lumun bi qutin, wa laysa li da'i dhanbika min ilaji siwa tadarra ila ar-rahman mahlan wa ithari as-sawabi ala al-kharaji wa yamhad al-ibadati kull hin بنية خائف ويقين راجي، وطول التحجد بإطلاق عفو، وترتيل التلاوة في الدهج، وتكسير السجود بلا رياء بليل مظلم وستر داجي، وإذهال الندامة كل وقت، وفيد الدمع من ذكر المفادي. عليك برفع صوتك بالبكاء على ما كنت فيه من إعجاج، لعلك أن تكون غدا هديا وتسقى الحوض يوما بسجاد، وتنجو من مناقشة الحساب ببلغة فائد وسرور ناجي. Tu'aliju, ana neman warakan, kulla da'in, kowace irin cuta ce, bitta dabbubi, da likitancin da ya dace da ita. Ko kuwa dawa'ul junhi, maganin duhun dare in an shigo, mai maganin sa? Iqadu, kunna saraji, fitila. In ana cikin duhun kana so kai maganin duba, sai ka nemo fitila, haske, saboda shi haske shine abin da ya dace da duhu. Ilajul garsi, maganin yunwa, kowa ya sani, ma'alumin, sananne ne, bikutun, da abinci ne, ko kuwa? Amma walaysa min ilaji, ko kaɗan babu wani magani ga lida'i zambika, cutan zunubinka. Shi zunubi idan kana da shi bai da wani magani. In yana da magani, siwa face ta darra, ka kankan da kai, ilar rahmani, zuwa ga Allah mai rahama, mahadin, tsantsan kankan da kai kawai. Wa itharis sawabi, sannan ka fifita aikin da zaka samu lada a gaban Allah, alal kharaji, akan aikin da zaka biya ka samu sakamako a nan duniya. Shine maganin zunubin ka idan kana da shi. Wa imhadul ibadati, sannan ka tsantsanta ibada, ka yi ta dan Allah, kullu hinin, kowane lokaci, biniyata khaifin, da niyan nan na mai tsoron azabar Allah, wa yaqini, da kuma tabbas nan na rajin wanda yake ƙaunar rahamar Allah. Kenan ana so mutum ya bauta ma Allah bainal khawfi war raja'i, tsakanin tsoron azabar Allah da kuma ƙaunar abin da ke gurin rahamar Allah. Wa tulu tahajjudin, sannan da yawaita tahajjudi, shine rashin bacci, bi talabi afwin, da rashin da neman afuwar Allah, wa tartilin tilawati, da kuma jeranta karatun Qur'ani, fi da yaji, a cikin duhun dare, wa taksirus sujudi, da yawaita sujjada, bila riya'in, kuma kai dan Allah ba tare da riya ba, bilail muslimin, a cikin dare mai duhu, wa situr daɗi, sannan da kuma sutura mai duhu. Wannan situr daji kaga kinaya ne na ka kai makura cikin duhu faran gaske gaske. Shi yasa Annabi Zakariya da ya tashi abu ya bujuro mai, ai Allah cewa idna da rabbahu nida'an khafiya, da haka malamai suka ce shine fi jawfil layli, cikin duhun dare ya tashi yana roƙon Allah. Wa idharun nadamati, da bayyanar da nadama kaga abin da ya riga ya wuce na aikin saban da kai, kullu waqtin, kowane lokaci. Wa faidid dam'i, sannan ka dinga kwararar da hawaye, min zikirin mafadi, saboda tunanin wacce zaka zo maka kwatsam, ita ce mutuwa. Alaika, malam ya ce ina maka umarni, bi raf'i sautika, ka daga sautinka, bil buka'i, da kuka, alama kunta, akan abin da ka kasance, fihi, a cikin sa, min nau'i jaji, na karkata, walam yaj'al lahu Iwaja alladhina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwaja. Shine Alfazari ya ce kalilan yauja bil muhassabi wa zilada ku karkatu. La'allaka, ina tsammanin, an takuna, ka kasance, gadan gobe alkiyama, haziyan, mai samun babban rabo. Wa tisqal hauda, za a shayar da kai tafki na Alkausara, yoman, a wannan ranar, bizu jaje da tangara ko kuwa. Watanju, ina tsammanin zaka tsira, min munaqashatil hisabi, daga tattauna wannan ta hisabi. An gane? Da haka duk wanda Nana Aisha ta ce man nuqisha, duk wanda aka yi masa munaqasha to faqad uziba, an azabtar da shi. Da haka watanju, zaka tsira, min munaqashatil hisabi, daga tattauna wannan ta hisabi. Duk wanda ya tsaya gaban Allah, Allah yana ce mai me yasa kai kaza lokaci kaza daidai kaza, ka shiga uku. Amma in tsaya kai ce ashe lokaci kaza ba kai kaza ba, in ka ce ina ya Allah, ashe lokaci kaza ba ai kaza ba, ka ce na yi. To shi wannan shine da an gama Allah zai ce to je ka, yadda kai a duniya ba wanda ya sani, yau ma na rafa ma asiri, wuce. Bi bulghat fa'izin, da guzurin nan na mai samun babban rabo, wasu surur, da farin cikin nan na ji na mai tsira. Ko sai harful ha muje. Alayka bi zal'i nafsika an hawaha, fa inna an-nafsa adha min salahi al-mu'amalati al-bariya, fama shay'un aladhu min as-salahi. تعاهب للمنية حين تغدو، وسهم الموت أنفذ من رماه، ولا تغفل عن التوحيد وعبود كأنك لا تعيش إلى الضواهي، فكم من ضعه فينا صحيحا يلاعب في الثياب مع المناهي، وينوي أن يعيش إلى المشيب نعته نعته قبل الصباح. فبادر بالإنابة قبل موت، وحرر بالرجوع عن السفاء، وجاهر في اتقاء كما فتكت على ما فيك من عظم الجناح. وليس أخو الرزانة من تدافع، ولا من كان يلهو بالملاهي، ولكن ولا مغر إلى سبل الدلال، ولكن من تشمر للفلاح. Alaika, malam ya ce ina maka umarni. Wannan alaika aljar wa majrur ne da ma'anan ilzam. Da haka muna da ismu fi'lu amrin, akwai al-manqul, akwai murtajal. Nan gaba sai mun zo a cikin nahwu ne duk za a bubbuɗe wayannan abubuwan. Da haka daidai yake da faɗin Allah ta'ala da ya ce ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Da haka alaikum da ma'ana ilzamu anfusakum. Da haka alaika, ina maka umarni, bizalfi nafsika, daga kange ranka, an hawaha, daga barin abin da take so. Fa innan nafsa, ka gare da kake ganin ta, idan ka barta kace duk abin da take so shi za ta yi, to adaha ita ce mafi musibantarwa min istilahi, daga bannan makami. Rai in ka barta duk abin da take so ta yi, to illar da za ta yi maka har gara a same ka da makami yafi maka sauƙi. Sannan kalmar adaha, akan ce adaha shine mafi wayo da dabara, akan ce adaha. Shi yasa Allah ya ce bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar. Naka adaha ita ce mafi musibantarwa. Ina fata an gane. Bi islahil mu'amalati albariya, bi saboda islahil mu'amalati, gyara mu'amalarka da albariya talikai. Fama shay'un, babu wani abu alazzu mafi daɗi min islahi irin mutum ya gyara ɗabi'arsa ya zama mutumin kirki. Ta'ahab, kai tattali, lil maniyati, saboda mutuwa, hina tagdu, duk lokacin da ka waye gari. Wa sahabul mauti, kaga mashin nan na mutuwa, amfazu shine mafi zartuwa minar rimahi, da kowane irin mashi. Me yasa ya ce yanzu idan aka ɗauko irin sniper ɗin nan, an gane, wanda saboda ƙwarewa a gurin harbi, idan haka kai da hannunka kafin ka sauke shi sai sun samu, saboda ƙwarewa gurin harbi. To yau da gobe wata rana za su sa za a iya yin haka a sauke hannun kuma ba su samu ba, ko kuwa? Amma mutuwa ƙarya ne ta zo ɗauka ka ba ta same ka ba. Ko ka taɓa ganin wanda mutuwa ta zo ɗauka shi ya iske? Mala'ikan mutuwa kuma Allah ya turo aka ce je ka ɗauko wannan, ya zo ya samu kuskure bai ɗauko shi ba. Ka taɓa gani? Shi yasa ya ce wa sahamul mauti, shi kibiyan nan na mutuwa, amfazu shine mafi zartuwa minar rimahi, daga kowane ainihin wato mashi. Shi yasa dan nasu da yake cewa man ta'ataliku shibatu la yuzdihi qila al hala'il ba'dahu la tabqi. Duk wanda kaifin takobin mutuwa ya ratayu da shi, sanda zai fita yana ban kwana da iyali suna mai gida da Allah kai ƙoƙari ka dawo da wuri, dan Allah kar ka da ya ce qilul hala'il ba'dahu la tabqi. Magana da iyalai suke cewa da Allah mai gida ka dawo kar ka daɗe, wannan magana ba za ta yi amfani ba. Bai hana mutuwa ta daɗe shi anya ta ɗauko shi wallahi. Eh, ba ruwan mutuwa wai ai sun yi alƙawari da iyalai a ina.
Wala taghful, kada ka rabkana an tauhidi, daga barin tauhidi, wa abud, ka bauta ma Allah da gaske. Ka annaka, kaman kai ɗin nan, fala ta ishu, ba za ka rayu ba, ila rawahi, zuwa ga yamma. Fa kam so da yawa fa min ra'ahin, wanda ya kai yamma, fina, a cikin masihiha, yana lafiya lau, ya la'ibu, yana wasa, fi siyabi, a cikin tufafi, ma'al mirahi, tare da nishadi. Wa yanwi, yana ma niyyar an ya ishi, ya rayu, ilal mashibi, zuwa ga furfura. Me faru? Na atfu nu'atu, masu ba da labarin mutuwa sai su ba da labarin mutuwar shi qabla sabahi, gaban asabati. Yana faruwa ko bai faruwa? To fa badir, kai gaugawa, bil inabati, da komawa zuwa ga Allah, qabla mautin, gabanin mutuwa ta zo. Wa har da haka ka ainihin wato yi sauri bin ruju'i, da dawowa, anis sabahi, daga barin aikin banna da wauta. Wajahid, ka yi ƙoƙari, firtika ka cikin dinkewar ka, ma fatakta, abin da ka yaga. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma. Kun ga arratqu da kuma mai alfatku. Da haka arratqu fa fataqnahuma ketawa shine arratqu, kuma shine hada. Da haka wajahid, ka yi ƙoƙari, firtika ka wajen dinkewar ka, ma fatakta, abin da ka yaga. Alama fika, akan abin da ke tare da kai, min usmil junahi, na manya-manyan zinubai. Man tajafa, duk mutumin da ya nisanci aikin kware, walaysa akun razana, to ba dan uwan hankali ba ne. Ta tajafa junubuhum ko anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama. Wala man kana, ko wanda ya kasance, yalhu, yana shagaltuwa, bil malahi, da ainihin wato kayan kiɗa, to ba dan uwan hankali ba ne. Wala mugurin, ko wanda ya shushutu. An san shishituwa ko? Eh, to wanda ya cinni ba cinnu. Yanzu idan mutum yana da kare yana zaune a nan gurin, sai wani ya wuce, sai cinna mai karen, sai karen ya bi shi da gudu. Eh, a me ake sa aji? To an gane, wasu na fassara wala muguri ko wanda ya rudu, ila subulid dalali, zuwa ga tafarkin bata, amma gaskiya ba haka ba ne. Saboda da agara yi guri ne, idan agara yi guri ne shine cinna abu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum. Sai ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawatu wal baghdha'u fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum min muntahun. Ko to can da Allah ya faɗa ya ce wa agaraina bainakum al adawa, wa agaraina, mun cinna gaba da kiyaye tsakaninsu, shine daga agara yi guri. Da haka tun da mugurin ne ismu fa'il ne na agara yi guri, da haka ba zai zama ainihin wato ruɗu ba, sai dai ya zama to cinnawa ila subulid dalali, zuwa ga tabarkin bata. Walakin sai dai man tashammara, wanda ya zage damtse, lil falahi, dan ya samu babban rabo, to wannan shine akur razana, dan kun hankali. An fahimta yanzu, an gane ai. Eh, amma ai zage damtse wannan kowa ya san shi. Eh, wannan abu ne sananne, zage damtse kowa ya riga ya san wannan ko. To sai me? Harful kha. Wa in safaita aw qalalta khillan fatatin man yamilu an shuraki, wa in tara fihi athar ar-rashadi fa fi ar-rahmani faj'al man tu'afi ولا تعدل بتقوى الله شيئا وذر اتباع أصحاب الشياخ عليك بسنة في كل حال ودع عنك الملالة والتراخي. فكيف تنال في الدنيا سرورا متى تمرت تقف كالفراخ، وكيف تغرك الدنيا بعز وأيام الحياة إلى انسلاخ، وجل سرورها فيما عهدنا غرور كالبناء على السباق، وأكثر رهكها إن لو فهمنا مشوب بالبكاء وبالصراخ، وقد عمي ابن آدم لا يراها أمن يدليه عن ورد النقاخ، فكلا ثم كلا قد عميت أمن أفدى إلى سمم السماخ. Wa in safaita, idan zaka zaɓi killan masoyi da yake nan, wa in safaita, idan zaka zaɓi me killan masoyi, au khalalta killan, ko zaka yi abokantaka da aboki, ana gane? Wa in safaita, idan zaka zaɓi killan masoyi, Aw khalalta khillan, ko zaka zaɓi aboki, to ta'atim ka kame daga zaɓar abokin da manya milu yake karkata an shurafi, daga ainihin wato aikin ƙuruciya. An fahimta yi? Ana ganewa? Wa in safaita, idan zaka zaɓi khillan masoyi, aw khalalta, ko zaka zaɓi khillan masoyi, an gane? Aw khalalta, ko zaka yi abokantaka da khillan wani masoyi, to fata'atim ka kame manya milu daga wanda yake karkata an shurahi, daga aikin wasanni, kaka kuskura ka zaɓe shi. Da haka jiya mun faɗa mun ce safa yasfi ko? To daga nan aka samu Mustafa, da aka yi masa ƙari ya koma Istafa, sai aka samu Mustafa. To in safaita, idan zaka zaɓi khillan masoyi, shi kuma Khalil shine masoyin da baka da kamarsa a duniya. Shi yasa gurin Allah mutum biyu ne kaɗai suke da wannan matsayin, daga Annabi Muhammad sai Annabi Ibrahim. Wattakaza Allahu Ibrahima khalila. An gane? Shi yasa a alkiyama da Allah ya yi ta magana za a samu matsala tsakanin masoya, sai ka ji ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadihi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Ko kuwa al-akhillau yawma idin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqina. Da haka shine Alfazazi ya ce khalilan yaquda, al-khalilan yasu ne wato badadai guda biyu. Ina fata an fahimta. To wannan yana ciki. An gane? Sai kuma matsayi guda ɗaya duk duniya sama da ƙasa ba wanda yake da wannan matsayin, Annabi Muhammad ne kaɗai. Shine asa an yaba a saka rabbuka maqaman mahmuda. An gane? Wa in tara fihi, idan kaga cikin wanda za ka yi abokantaka da shi asarar rashad, alama na shiriya, to faj'al, ka sanya man tu'akhi, wanda za ka yi abokantakar da shi, fafin rahmani, saboda Allah mai rahama za ka yi abokantakar da shi. Wala ta'dil, kada ka hada shay'an wani abu bai taka wallahi da tsoron Allah ba, abin da ya daidai da tsoron Allah. Ko kuwa wazar kabar itba abin ashabu shiyaki, ma abuta rafkanwa, duk mutanen da ka san sun rafkana da lahira, to kar ka ci gaba da musu, ka ƙyale su. Shi yasa Allah ya ce wa Annabi Musa: wala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawahu fatarda. Alaika, da haka wannan zarɗin da ma'anan utruk, ka bari. Shi yasa Allah ya ce zarni wa man yukazzibu bi hadal hadis, ku banni da wanda ya karyata wannan Qur'anin. Sun an ƙara wawul jama'a, shine fadarhu, ka ƙyale su, ya kudu wa abu hatta yulaqu yawmuhum alladhi yu'adu. Alaika, ina maka umarni, bi sunnatin, da ka riki sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fi kulli halin, cikin kowane hali. Kaga tuntuni malam mai zuhudu, ana karanta zuhudu a zaurukan ƙasan nan kam, amma tuntuni yake magana cewa alaika bi sunnati fi kulli halin. An gane? Wala kan wani zai rigima da kai sai ka ta ai kai ma karatun yana nan a littafin ku, kin yadda kai da shi. Ai malam mai zuhudu, mu malaman ku suka karantar da mu cewa alayka bi sunnatin fi kulli halin. Wada, ka bari, an ka gare ka almalalata, shine jinkiri, wato kosawa akan aikin alheri, wacce rakiku da kuma jinkiri akan aikin alheri. Shi yasa thumma a wajen malaman nahu ake ce masa harfu atfin, harafi ne na adafi, sannan wacce raki da kuma jinkiri. Fa kaifa, ta yaya, tanalu, zaka samu sururan farin ciki fi duniya, a cikin wannan duniyar? Mata, duk sanda tamarar kai rashin lafiya ta kafi kifu, sai ka dinga makirkata kalfi ce kamar dan shila. An san dan shila ai. Da aka ta kafi kifu fi'ili ne ruba'i, shi sa kuka je yana da wahala, saboda daga kafa kafa yu kafi kifu kafa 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 tan waqif kafan ne. Shi yasa zaka ga fi'ili ruba'i a Qur'ani ba su da yawa. Na bibiye su, ban yi tsammanin sun wuce 10 ba a Qur'ani kakaf fi'ili rubai, irin su wasa wasa alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, irin su zalzala, an gane, irin su damdama fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawa, irin su asa asa wal layli idha asa asa, an gane, irin su kab kaba fa kubkibu fiha hum wal gawo. Kai daga jin kab kaba ka san ai sai a hankali ai. To ba su da yawa gaskiya a Qur'ani, saboda an gane, saboda yanayin yadda abubuwa suke. Wajillu Wa kaifa, ta yaya tagarrukar duniya, duniya za ta ruɗe ka bi izin da buwayar da take da shi. Wa ayyamul hayati, bayan kwanaki na rayuwa ko ilan salati suna zarewa kullum. Ko kuwa watula alaihim naba allazi atainahu ayatina ban salaka shine zarewa. Fa idan salaka al-ashhurul hurum, idan watanni masu alfarma suka yi suka zare. Wajillu mafi yawancin sururiha, farin cikin duniya, fi ma a hidina, cikin abin da muka sani muka saba da shi. Gururin rudu ne kawai, kalbina kaman gini ne alas sabaki akan ƙasar gishiri. Wa aksar duhikiya, mafi yawancin dariyar duniya ma, iz law fahimna, da a ce mun fahimci duniyar da kyau, mashubun an cakuɗa shi bil buka'i da kuka, wa bis da ihu da ainihin wato kururuwa. Wa qad ami ibn adam, amma dan adam ya makance, la yaraha, baya ganinta. Aman wani irin makanta yudlihi, wanda zai batar da shi dan adam din an wirdin nuqaqi, daga gangara wa shan ruwan daɗi. Fa kalla, harfu rad'in kenan wa zajrin, harafi ne na tsawatarwa. Sun makalla, sannan a'a, a kada amita, wallahi ka makance kai dan adam. Aman wani irin makanta afda wanda ya zartu ila samami simahi, zuwa ga kurumtar fatar kunne. Ba wai cikin kunna ma, a'a, hatta fatar ma ko ta sama ma ita ma ba ta ji saboda tsabar rashin ji. Allah ya kiyaye. Sai me? Harfu dal ko? Akhi qad qala lubsuka fil fasadi wa alhaka takathuru ar-rashadi tabassar qad na minka dhahabu wa bisa zaduka lil ma'ani saba minka al-fa'alu falam tudriku jihadu an-nafs awjabu fil jihani ra'aytuka qad aradta ila ad-dalali wa qulta ila mutaba'ati al-fu'adi wa qad وقادتك المعاصي أيس شاء أخاف عليك من يوم التنادي. وصار زمام قلبك في يديها فألفت امرأ سلس القيان لقد نونيت للترحال فاسمع نداء الزارعين إلى الحساد يناديك المنادي كل يوم فلا تتسممن عن المناني كفاك مشيب راسك من نذير وهل بعد المشيب من الركان وهل من واحد لك كالبيان يغالب لونه لون السواد. Ƙofa malam ya ce akhi, akwai ya'un ta nida da aka hazafa, ya akhi ne, ya kai dan uwana. Lugu suka fil fasadi, zamanka a cikin banna fa kad dala ya tsawaita. Wa alhaka takasu, gashi gurin tara duniya ya shagaltar da kai an rashadi daga barin shirya. Ko kuwa alha ilamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahawun wa tafakurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi. Haka Allah ya faɗa. Da haka in an ce alha shine mai shagalta, ba akwai alhakumu ba, alhakumu at-takasur shine Imru'ul Qaisi yake faɗa, yake cewa wa misliki hubla qad taraktu wa murdi'in fa alhaytuha an di tama'im migyal. Misalin ki mace mai ciki da mai shayarwa, fa alhaytuha, sai in shagaltar da ita an di tama'im migyal, daga barin ɗanta wannan take shan nono. To magana ta sa akwai baka a ciki gaskiya, an gane. To shine alhakumu at-takasu, alfahari da dangi da gurin sai an tara duniya ya shagaltar da mutane sun kibauta ma Allah hatta zurtumul maqabir. Haka shi kullum ana kai ziyara makabarta. Me yasa aka ce zurtum? Saboda tunda makabarta ba gurin zama ba ne na dindindin ne, idan an gama zama za a tashi a je gaban Allah ya tashi. Yasa Allah ya ce zurtum, ziyara ka yau a je a rufe wancan a dawo, ba zai dawo ba. Gobe a je a rufe wancan a dawo, ba zai dawo ba. Gata hatta zurtumul maqabir, ana nan ana kai ziyara makabarta ɗaya bayan ɗaya. Tabassar, ka yi tunani, faqad da na minka zihabu, tafiya zuwa lahira yana kusanto ka ba. Wa bisa zadu, amma tir da guzuri, zaduka guzurinka da kake lila ma'adi dan makomaka kuma. Alfa'adun minka, alfa'adu zuciya, minka daga gare ka, saba ya karkace. Ba nan ba ne yasa ake ce ma yaro sabiyu, daga saba ya subu ne, saboda yaro yana saurin karkacewa. Yanzu nan zai zauna abu, yanzu nan zaka ga ya tashi. To alfu'adu zuciya, minka wacce ke tare da kai, saba ya karkace, amma falan taziku, kai kuma baka karkato da zuciyar ba, ko kuwa? Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa in lam tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna. Haka ne. To wannan falam tuziku, baka karkato da shi ba, shine rabbana la tuzigh qulubana wa zagatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi az-zununa.
An gane? Jihadun nafsi, jihadin ka gyara ranka ka zama mutumin kirki, aujabu shi yafi zama wajibi fil jihadi sama da jihadin ɗaukar makami baka gyara ranka ba. Da haka shi yasa yana da kyau a gurare da dama a samu littafin al-jihadu ta'arifuhu wa anwa'uhu wa dawabituhu na Bazmul a karantar da ɗalibai shi irin wannan guguwar da hayanai da take kadawa a duniya da sunan jihadi, dan su gane haƙiƙanin jihadi na gaskiya da wannan hayaniyar. Yawa abu biyu na faɗa din da na je na ce abu biyu idan malami bai da ƙa'ida a kansu yana karantarwa, to duk ranar da fitina ta taso ɗaliban da ke karatu a gaban ka ba ɗaliban ka ba ne. Idan baka da ƙa'ida wajen ya ake mu'amala da shugabanni, ɗaliban ka su san manhajin shugabannin mutanen kirki ko mutanen banza, kuma me qawaid na jihadi, to wallahi wata rana duk ran da fitina ta taso sai ka ji ɗalibin ka gashi can a gaba ya ji ya jagoranci wata tawaga za a jihadi. Allah ya kiyaye. Ra'aituka na ganka qad aratta ka bijira ila dalali zuwa ga bata, wa khusta kai riko ila mutaba'atul fuad zuwa gaban san zuciya. Akwai riko na wa khusta kai riko ila mutaba'atul ruqadi zuwa gaban san bacci. Wa qadat kal ma'asi, sabo sai ta daka haisu sha'ad duk inda take so. Akafu alayka, malan ya ce ina ji tsoro gare ka min yawmit tanadi daga ranar kirani, ranan yeku a yawmat tanad. Wasara zimami qalbika, sailin zamun zuciyarka ya kasance fi yadaiha a hannayen ita saban Allah ne. Fa alfatka sai ta same ka kuma mutum ne kai, fa alfatka mar'an sai ta same ka kai mutum ne salisal qiyada mai saukin jawa. Saban Allah da inda tace to goma ta fa sai ka ce to sam'an wadatan muje, Allah ya kiyaye. Laqad tabbas wallahi nudi ta ana kiranka littar hali dan tafiya lahira, fasma aka saurari kiran da ake maka. Kiran da ake maka fa nida'az zari'ina, kira ne fa na masu shuka, ilal hasadi zuwa ga girbi abin da suka shuka. Yanzu duk duniyar nan waye ya shuka ta? Ba Allah ba ne ya shuka ta? Ba ko lokacin da zai girbe ta kowa ya tashi. In baka gane baka karanta aya cikin suratul kahfi da suratul Yunus, Allah ya ce inna ma masalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas samai. Misalin rayuwar duniya kamar ruwa ne daga sama. Faqtalata bihi nabatul ard. A suratul Kahfi ya ce fa asbaha hashiman tadruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadir. A suratul Yunus ya ce faqtalata bihi nabatul ard. Sai da aka saukar da ruwa daga sama sai ya cakuɗa da tsirin ƙasa mimma ya akulun nasu wal an'am. Ƙasa cikin abin da take fitarwa na tsiri akwai wanda mutane suke ci, akwai wanda dabbobi suke ci. Hatta idan akhadhat al-ardu zukhrufaha, sai idan ƙasa ta riƙe kwalliyarta wa zayyana ta ƙawatu, wa zannu ahluha, mutanen ƙasar su tsammani cewa annahum qadiruna alaiha, suna da iko akan ta. Ataha amruna laylan aw nahara, umurninmu yana zuwa ma ƙasar dare ya zo ya wuce, wuni ya zo ya wuce. Waja'alnaha hasidan, yadda mai gona idan ya shuka, idan shukar ta taso tana karama, in ya je gewaye gona ya kalle ta ta yi lulluɓa tana burge shi ba. Ataha amruna laylan aw naharan, idan lokacin girbi ya ba zuwa yake girbe kayan shi ba. Yanzu ba rani ya ba gonaki da yawa, yanzu in aka je aka kai ka aka ce maka an yi lokacin da an shuka wani ba, cewa za ka yi ƙarya ne saboda wani da ya girbe ma hatta ciyawa sai da ya fashi, ba komai yanzu a gona. Faja'alnaha hasidan, haka Allah ya ce za mu sanya ta girbabbiya ka allam ta gana bil amsa, kamar bata amfanar da komai jiya ba. To shi yasa haka duniyar take yanzu, tana ƙara ƙarewa, tana ƙara yin kyau. Inda babu titi kullun neman suke sai an masa titi a gurin. Inda ba wutan nefa cewa suke sai an kai wutan nefa gurin. Inda ba local gamman ba ne fafutukan neman local gamman suke. Inda gidan ƙasa ne idan an rushe ƙoƙari ake a na bulo a gurin ko a gidan sama ma. Hatta idan akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat taqawatu wa dhannu ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan. To yadda in kai shuka lokaci ya kake girbewa kaga gonar kaman baka shuka komai ba a jiya. To haka wannan duniyar Allah ya ce faja'alnaha hasidan ka allam ta gana bil ams. Akwai lokacin da zai ruguje ta ce kowa ya tashi. Da za a dawo da kai duniya a tambaye ka wani ya taɓa rayuwa cikin ta, zaka ce ba gaskiya ba ne. Wanda komai Allah ya ruguje shi ya tashi aiki. Allah ya sa mu dace. Yunadi kal munadi, mai kiranka yana kiranka ko da yaushe shine ajali.
Yunadi kal munadi, mai kiranka yana kiranka, shine ajali, kullu yawmin, kowane wuni. Da ka kwana ɗaya ka tashi ba an ƙara kusa da kabari ba. To falata tasamma manna, kada ka kurumce anil munadi, daga barin wanda yake kiranka. Mashibura a saka furfurar gashin kanka, ka faka min nadirin, ya ishe ka wa'azi mana. Wahal min ruqadi, yanzu akwai wani bacci da zaka ci gaba da yi kuma ba'da al-mashi, bayan kanka ya riga ya furfura? Wa tahasabuhum ayqadan wa hum ruqud. Qalu man ba'asana min marqadina, waye tayar da mu daga baccin mu? Shine wahal min ruqadi, yanzu akwai wani bacci ba'da al-mashi, bayan kanka ya riga ya furfura? Babu. Wahal min wa'idin laka, yanzu akwai wani wa'azi gare ka da ya rage? Kal bayani, kaman ainihin wato fari, yugalibu launuhu, a ce launin fari yana rinjayen launin sawa da launin baki, akwai wani wa'azi da ya wuce maka sama da wannan? Babu. Saboda haka yanzu kana matashi kanka dabbaki ne, nan gaba da kaga farin gashi ya fara kullo ma, to ka shiga taitayenka. An gane? Sai me? Sai harfu dal ko? Wa dunya kallati garratka minha fataliqu fatalliquha ruhi turihu min al-fadani mata'ibuha tushayyibu qabla waqtin zakarifuha tasiru ila al-jazadi tazahzaha an matalifiha bijuhdin wala tarkan ilayha fil falazi wada'aha anka la tatlub ridaha وما أسدى إليها ذو النفاذ لقد مزجت علاوتها بسم وعزتها بذل قد تحالي وقد نبهتك آيات الكتاب فما كالحذر منها من ملاذ عجبت بمعجب بنعيم الدنيا وقاعد ذل هذا اللواني وراد أن ينال سراب شرب ومقبول بأيام اللذان وموصل المقام بأرض كفر وموحشة بها لسم غاني وموصل قاعة لا أشب فيها على بلد كسيب الذرداني. Ko wa duniyaka, duniyarka, allati wacce garrata ka rudu minha daga gare ta, to fatallika, ka sake ta, turihu, sai ka huta, min alfuzazi, daga ainihin wato ka fatallika, ka sake ta, turihu, sai ka huta, min alfuzazi, daga ainihin wato watsewa. An gane? Fatallika, ka sake ta, sai ka huta, min alfuzazi, daga watsewa, ko ka huta daga kaɗaitaka kai kaɗai. Mata'ibuha, wahalar duniya da kake ganin ta fato shayyibu, takan sa mutum ya furfura qabla waqtin, tun lokacin furfurarsa bai ma. Ko fa zakarifuha, kwalliyar duniya kuma tasiru, takan koma ilal jazazi, zuwa gutsu gutsu, faja'alahum juzazan illa kabiran lahum. Tazahazaha, kanisanta, kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha. To tazahazaha, kanisanta, an matalifiha, daga bannar da duniya take, bijuhudin, da ƙoƙari. Ba kana ganin illa da take wa mutane ba? Wala tarkan ilaiha, kada ka karkata zuwa gare ta, fil falazi, a cikin ainihin wato kiftawar wato bugawar kirjinka, kaka kuskura zuwa gare ta. Wada'aha, ka barta, an ka gare ka, la talubur da kada ka nemi yadda wannan duniyar. Fama asga ilaiha zunna fazi, ma'abucin hankali da basira, fama asga ilaiha, bai karkata zuwa ga duniya. Laqad tabbas wallahi musjat, an takuda, halawatuha, jin daɗin duniya, bi summin, da guba. Wa izzatuha, izzat duniya kuma wato qad tuhazi, suna daurantar juna, bi zullin, da kaskanci. Mai daurantar juna? Idan yanzu wannan abu an ajiye shi a nan, ga wannan suna kallon juna, ba shi ba ne facing ko? A baka suke faɗa da turanci ba? Suna facing ɗin juna, to shine suna daurantar mai juna. Wa izzatuha, buwaye duniya, qad tuhadi, suna facing ɗin juna ne, bi zullin, da kaskanci. Idan ga buwaya ga kuma me kaskanci, ba mamaki kana sauka daga izza sai kuma kaskanci. Nawa ne suka yi shugaban ƙasa a Najeriya, mutum kuma ya je mutu a kurkuku? Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa ko kuwa? Wa qad tabbas wallahi nabahatka ayatul kitabi, ayoyin alqur'ani na littafin Allah sun fadakar da kai. Fama min malaji, ko kadan baka da inda zaka labe, kal hadar, irin kai taka tsantsan, minha, daga wannan duniya fa. Ajibtu, malam ya ce ina mamaki, bi mu'jabin, ga wanda yake jiji da kai, bi ni'imi duniya, da wannan ni'imar ta duniya. Wa qa'ilan, amma yana faɗa ya ce zilluha, inuwar duniya fa, Zillil wazi, inuwa ce ta laɓewa. Warajin yana ƙaunar an yanala ya samu shara saraba shirbin, shan walwalniya. Ƙawalwalniya, an san ƙawalwalniya ai. Eh, a ya za a ce ba san ƙawalwalniya? Na ga ba Allah ya faɗa a cikin suratul Nur ba, ya hasabuhu zama'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu min shay'an. Ba ya ce auka sarabin biqiyatin ba, sarab. To shine wayarju waradin an yanala saraba shirbi, yana ƙaunar ya samu shan ƙawalwalniya. Idan kana tafiya da rana, ana tsananin kwaɗa rana akan titi, aya ko san da kake hango kamar ga ruwa can. To wannan abin da kake hangowa kamar ruwa ai shine ƙwalwalniya. Kaga ko in za a shekara 1000 sai dai ka ci gaba da tafiya, amma ba ranar za ka samu ruwa akan titin nan wallahi. Amma daga nesa me yake nuna? Eh, baka ɗauka ruwa ne. Wa maqbulin, an masa kamunga. An san kamunga ai? Eh eh eh. To wa maqbulin, an masa kamunga bi ayyamin lazazi, da kwanakin jin daɗi. Kamunga, to ban san ya za a fassara kamunga ba dai, haka yake dai da Hausa. Yawa, to wannan maganar da ya faɗa shine bugun hanci. Gora suke cewa ko Hausa zamani. Yanzu idan ana siyar da wannan wayan, misali kuɗin ta ₦1000 ne a kasuwa, sai ka je aka siyar ma da ita ₦10,000, me za a ce? Eh, an da ke hancin shi ko an mai gora ko? To wannan shi ake ce masa kamunga. Shi yasa annabi ya ce ni'matani magbubatani fihi ma kathirun minan nas. Ni'ima guda biyu da yawa ana kwaran mutane a ciki, as-sihhatu wal faragu, lafiya da lokaci. Ba kowa ba ne yake da lafiya ya bauta ma Allah kafin ciwo ya same shi, ko kuwa ba kowa ba ne yake da lokaci ya ce bare tashi abin da ya dace kafin rashin lokaci ya same shi. An gane? To shine wa maqbulin, an masa kamun ga, an kware shi bi ayyamin lazazi, da kwanakin jin daɗi. Sannan yana daga cikin ma'anar kamunga shine akwai gwalo. Dama duk mutumin da aka kware shi ai sai an mai gwalo ai. Shi yasa Allah ya kira alkiyama ya ce mata zalika yawmut tagabu, ita ce ranar gwalo. Don da bai aikin kware ba, mutanen kirki suka aiki, wallahi sai sun mai gwalo. Eh, wa mu'siril maqami, mai fifita gurin tsayuwa ne bi ardi kafarin, ga ƙasar da take fako ne. Wa mu'siril maqam, mai fifita gurin tsayuwa ne bi ardi kafarin, ga ƙasar da take fako. Ayan san fako ai, duk wanda yake zaune a karkara dole ya san fako. Fako shine gurin da zaka ga an yi ruwa, an yi ruwa, an gama, amma kaga yadda kaga tatsin nan haka yake. Wani lokaci ambaliya ma sai ta biyo gurin ta shanye, amma ruwan yana janyewa saboda fako ne bai riƙe komai na alheri. Sai ga dan bashi mintuna za ga ya tsani, ya bushe, ya koma yadda yake. To wa mu'silil maqami, mai fifita gurin tsayuwa ne bi ardi kafarin, ga ƙasar da yake fako, muwahhashatin, wato abin ɗebe kewa. Biha, wacce yake a cikin wannan ƙasar akwai lissin barayi mugazi wacce suke kai hari daga ba akwai algazo ba, algazo ko shi yasa zaka ji wasu sunansa algazawi saboda daga gaza ya gazo ne ko kuwa. To wannan yana daga ciki. An gane? To me yake nufi wa musalil muqamin, mai fifita gurin tsayuwa ne bi ardi kafarin, ga ƙasa wacce take fako, muwahashatin, wacce take abin ɗebe kewa, biha, a cikin talisin akwai barayi mugari masu kawo hari. Ina kenan? Duniya. Sannan wa mu'silil qa'ati, mai fifita bagire ne wanda la ushba fiha, babu ko ciyawa a ciki. Ala baladin kasibi, akan gari mai tsatsi. An san tsatsi ai, eh, fadamar da take kullum baka rasa ta da ruwa. Zirra zazi, ma'abucin ainihin wato zubar da ruwan sama, ma'abucin yayyafi. Idan ka ɗauki duniya ka haɗa ta da lahira, duniya kaman fako ne, ba komai a cikinta.
Ita kuma aljanna idan ka ɗauke ta ka haɗa da duniya, fadama ce wacce kullum akwai ni'ima a cikinta. To sai ga shi wa musilil maqam ya fifita gurin tsayawa shine duniya. Bi ardi qafrin, ga ƙasar da take fako, muwahhashatin, wacce take abin ɗebe kewa. Biha, a cikin wannan duniya akwai lissin barayi ma mugaji masu kawo hari ko da yaushe. Wa musil qa'atin, ya fifita bagiran da la ushba fiha, ko ciyawa ma ba ta fitowa a cikin duniya kenan. Ala baladin kasifin, akan gari wanda yake mai ciyawa, zirra za zama abucin zubar ruwan sama da yawa. Wallahi shekaran jiya, sati ɗaya da ya wuce ko biyu, muna tare da Malam Kabiru Gombe Abuja, muna wata magana. Yanzu kun san cewa yanzu binciken da aka yi an gane wanda yake cin abinci sau ɗaya a wuni ya fi mai cin abinci sau uku lafiya. Eh? Wanda yake cin abinci wallahi sau ɗaya a wuni ya fi mai. Duk da muka tattaro irin wayannan abubuwan, sai na ce Allah ya yi gaskiya da ya ce qul mata'ud dunya qalil. Wallahi jin daɗin duniya ɗan kaɗan. Saboda haka wani lokaci gwargwadon yadda kake wahala a duniya, gwargwadon yadda kake zauna a lafiya. A yanzu duk mutanen nan da suke nan yankin, wanda da yake da wani aiki yake kazar-kazar, lafiya bai fi lafiya ba sama da wanda ya je jaɓe bai aikin komai. Eh, ka je ka bincika ka ne. Kuma yanzu gashi abincin da ake ci mafi yawanci ba natural ba ne, artificial ne. Kazan gwangwani, kifin gwangwani. Shi yasa irin wayannan abubuwan na gwangwani na gwangwani na kai hankali da su, ka kiyaye su wallahi idan kana neman zaman lafiya. Allah ya sa mu dace. An gane? Kuma ka kalla ka gani, duk abin da yawa a rayuwar duniyar nan matsala ne. Duk abin da yawa wallahi matsala ne. Kuma ka je ka yi dirasa da ke ka gani, duk abin da ya fi daɗi a duniya sai kaga kuma matsala ne a rayuwar duniya. Idan aka soya kaza, ina ya fi daɗi a jikin kaza? Ba fatar ta ba? Ai nan ne yake ɗan riƙe abubuwan ai. To za likitoci akwai matakin da za ka yi, za su ce ka daina cin fata. In an dafa kaza sai dai ka ɗaye fatar ka ajiye gefe ka ci tsokan, saboda fatar akwai matsala. Ƙwarai kuwa, haka za su faɗa ma, fatar akwai matsala. To saboda haka mu ji harafi na gaba, harfin ra ko harafi na ra'un. Halid duniya wa ma fiha jami'an suwar ru'yal manami aw al-gubari, hal nu'ama'u fiha in nadarna siwa dhillin yazulu ma'an nahari, tafakkar aina arbabu saraya ulu khairin wa mairin wal manari, wa ashabul madain min mulukin wa arbabu sawafin wal ishari, wa ayna al admuna nadan wa ba'san na'am dhahabu ila daril qarani, wa ayna al awwaluna dhawul karama, wa ayna as-sabiquna ladal faqari, wa ayna al-qarn ba'da al-qarn minhum min as-sadati ashab al-qutari. Sa'altuka ayna man nasara ar-rasula min al-khulafa'i wa shimm al-kibari, ka'an lam yukhluqu aw lam yakunu siwa atharihim ahli al-khiyari, ففاذ الأنبياء وأولياء، وهل شيء يصان عن البواري. Halin duniya, shin wai ita duniyan nan wa ma fiha da abin da ke cikin ta jami'an gabaki ɗaya wani abu ne? Ai ba wani abu ba ne siwa face kai ru'yal manami, wato gani ne na mai bacci, mafarki ne, aure gubaru ko kura. A bacci ne zaka kwanta kai mafarkin gashi ka sai katuwan mota ko kuwa gashi ka yi aure ka zama Alhaji babba, ka yi waye ka yi waye, da a mafarki kana tashi sai ga ka inda kake ba inda kake. To haka rayuwar duniya take. Halin nu'ama'u, shin ni'imar duniya fiha wacce ke cikin ta in nazarna idan muka yi dubi wani abu ne? Ba wani abu ne siwa face kawai zillin inuwa ne ya zulu da yake gushewa ma'an nahari tare da wuri. Ba shi kenan kawai. Shi yasa zaka ga yadda kake a nan duniya ba haka zaka tashi gaje gaban Allah ka tsaya ba. Ba shi yasa Allah ya ce i'lamu anna mal hayatud dunya la'ibun wa lahun ba. Mai la'ibu? Wasa. Mai lahun? Wargi. Tafakkar, ka yi tunani, aina arbabu saraya, ina ma abuta shugabannin wato ƙananan rundunoni suke wanda annabi yake turawa su tafi yaƙi? Tunda saraya ita ce rundunar da annabi bai ji yaƙi ba ko ya tura wasu sahabbai suka tafi.
Aina ina arbabus saraya, wato ma'abuta shugabannin ƙananan rundunoni gurin yaƙi suke, ina suke? Ulu khairin, ma'abuta alheri, wa maini, ga kuma me, ga su ainihin wato taimako, ko ka ce ulu khairin, ma'abuta alheri, wa maini, wa kuma aunawa mutane abinci, wal manari, ga kuma ainihin wato hasken ainihin wato fuska. Sannan wal manari dai kan ɗauki ma'anar hasumiya, yana ɗauka mana hasumiya. Can a suratu Yusuf Allah madaukakin sarki ya faɗa, me yake faɗa? Ya kawo kalmar mayr a cikin suratu Yusuf. Waye zai tuna min ayar? A tuna min. Eh, an gane? Kaga wa namiru ahlana, an fahimta ai. Dan haka kun ga an yi amfani da kalmar mayr da ma'anan me? Aunawa. Wa ashabul mada'in, ina ma'abuta ainihin wato birane suke? Ko kuwa huwa ashabul mada'in, wanda suka ainihin wato kafa ainihin wato binnin wato birane daban-daban, min mulukin, na masu mulki. Wa arbabu sawafin, ina ma'abuta ainihin wato dawakai sawafin, iz urida alaihi safinatul jiyad ko wal ishari, ina ma'abuta ainihin wato raƙuma masu ciki suke, ina suke? Kai wa ainal a'zamuna, ina masu girma suke nadan wajen kyauta, wa ba'asan, da tsananin yaki, duk ina suke? Na'am, eh, zahabu, sun tafi, ila daril qalal, zuwa ga gidan tabbata, shine lahira. Wa ainal awwaluna, ina na farko suke, zawul karama, ma'abuta karama? Wa ainal sabiquna, ina magabata suke, ladal fakhari, wanda suke ainihin wato suka cancanci alfahari? Wa ainal qarnu, ina qarni, ba'al qarni, bayan qarni, minhum, na wa'ancan mutane, tunda shekara 100 shine qarni ɗaya ko? Min sadati, na shugabanni, ashabi, ma'abuta ainihin wato alqutari, shine tada ƙurar yaƙi, ina suke? Da haka akan ce alqutar ana nufin ainihin wato romo, an gane? Na haka wasu suke fassara shi wa ashabul qutari shine ma'abuta ainihin wato romo, an gane? Akan ce qatara ala iyalihi, shine dayyaka alaihim fil nafaqa, idan ya kuntata musu wajen ciyarwa. Shi yasa Allah sai ya ce wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtu wa kana bayna zalika qawama. Sannan akan ce alqatru da ma'anan albukul, ruwa. Qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmat rabbi idan la amsaktu al-infaqi, la amsaktu min khashyata al-infaqi. Sai ce wa kana al-insanu min atura. Dan adam atur ne, muguwar ruwa kenan, ita ce katura kenan. Kun ga akan ce qatara yaqturu shine idza dayyaqa alai, idza dayyaqa ahlahu fi nafaqa, in ya kuntata ma iyalan shi gurin ciyarwa. Sannan akan ce alqatur ana nufin shine almin albukulu, ina fata an fahimta. Sannan akan ce qatira yaqturu qataran shine Allahum idan tashara qutaruhu, idan nama aka yi shi da yawa aka sa romo sai a ce alqatru. Naka in ka ji wani malamin ya fassara cewa ashabul qutari, to kalman qutar din tana ɗaukan ma'anar romo, ina fata an fahimta. Wannan yana daga ciki. Sannan alqutar ana faɗa ana nufin gubar, shine kura. Shi yasa Allah ya ce wujuhun yawma idan alaiha gabara tarhaquha min qatara ulaika humul kafaratul fajara, an gane? Sannan akan ce alqatar da ma'anar shine as-sawab, bakin kirin, kamar yadda wata ayat ta ainihin wato faɗa, ina fata an gane. Sa'altuka, na tambaye ka, aina man nasarar rasul, ina wanda suka taimaki Annabi Muhammad suke, min al-khulafa'i, na kalifofi, wa shummi, masu ainihin wato tashin karan hanci, alkibar, manya, an fahimta ai, kyawawa yake nufi. Wa shummi, masu tashin karan hanci, alkibar, manya, ina suke? To lam yukula, kai ka ce ma ba halicce su ba. Aw lam yakunu, kaman ma ba su kasance ba a wannan duniyar su wa face kawai asarihim, gurabun su, ahalul kiyar, ma abuta aikin alheri. Al-anbiya'u, annabawa, wal awliya'u, da waliyai, wa faɗi sun samu babban rai. Wa hal shay'un, shin akwai wani abu dama yusawar da ake tsare shi anal bawari, dangane da halaka, akwai shi? Qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya walakin matta'tahum wa aba'ahum hatta nasu dhikra wa kanu qauman bura, shine halaka. Wa kuntum qauman bura, shine ainihin wato halaka. Ina fata an fahimta. To na kamar lokaci yana matso muku.
To bari mu abin nan sai harfu zai aya atazzul fata bil mali zahawan wa lam ya'lam bi anna ad-dahr gazi. Aya atazzul fata, yanzu saurayi yana takama bil mali da samun dukiya zahawan saboda girman kai. Wa lam ya'lam, bi san cewa bi anna ad-dahr, lallai zamani fa gazi mai ya kasa ne. Ayaktallu fati, yanzu saurayi yana takama, kun ga ayatazzu da ayaktallu duka duk takama bima hawahu, da abin da ya taro na dukiya da mulki. Wa ma fihi, abin da saurayi ko yake cikin sa ya hutu min ihzaz na takaman nan fa ya huta, akwai lokacin da zai kubuce masa fa. Wa yatlubu, zaka ga mutum yana neman daulatar duniya, daular sai ya tara duniya ta hanyar saban Allah, jununan dan hauka. Wayansa yana manta maladaiha, abin da ke gaban ita wannan duniyar min hamazi na yaudara, yana manta abin da ke gabanta na yaudara. Wa mar'aha, makiyayar duniya, wallazi akhrajal mar'a alwakima, wanda yake mai annoba ne da ra'ihi ga duk wanda yake ya kiwo a cikin ta. Wa dawlatuha, daular duniya kuma mukhalatatu, an takuɗa shi da almakadi, kunyata kuwa. Wa nahnu, mu ɗin nan da kake ganin mu, wa kullu man fiha, kai da duk ma wanda ka gani a cikin duniya banda mu da ke zaune a wannan masallacin, ka safarin kamar matafi ne kawai. Anaku wanda suka durƙusar da birrawahil ababan hawansu lil jihaz dan shirin tafiya, falamma jahazahum bi jihazihim ja'ala siqayata fi rahal akihi. To mu da kake gani a masallacin nan da ma duk wanda ka gani a duniya benan kamar matafi ne kawai, ya durƙusar da abin hawan shi yana shirin tafiya kawai. Ko ka shirya ko Allah ya sa ka shirya dai sai an tafi. Tanadau, ana kira an qaribin nan kusa, qa'ilina, ana masu cewa da namin nan rahilu, jama'a tafiya fa yana kusanto mu, alal wafazi, akan kusanci ko akan gaggawa. Jahilna har sai muka jahilci duniyar nan ka Allah naktabir haka man ba mu taba gwada ta mun gaya take ba ne. Ala naqdil uhudi, akan yadda take warware alƙawari, bila najazi, ba ta cika, ko ka kulla alƙawari ita ba za ta cika ba, ba ta cikawa. Tanabbah, ka faɗaku, inna ashiqaha, kaga duk mutumin da yake bege akan duniya, to ya ishu wallahi sai ya rayu ala tuli tahawun, akan tsawon wulakanci, wan nifazi, da kuma ainihin wato jinkiri akan aikin alheri. Walam na alam, ba san cewa bai Allah lubsa fiha, cewa ba a dawwama a cikin wannan duniyar ba. Wa hal, shin yanzu tumha, ana shafi alhaqiqatu, abin da yake tabbas ne, bil majazi, ga majazi? Ka ja layi wannan baitin, duk sanda kuke tattaunawa da wani akan majazi da haqiqa, ka kawo abu ka ce haƙiƙa ne, ya ce majazi ne, sai ka ce masa ai malam mai zuru ma ya ce wa hal tum hal haqiqatu bil majazi, ai ba a shafe kalma daga haƙiƙa a mayar da ita zuwa ga majazi in ga haƙiƙan ai an fahimta ai. Wa hal tum hal haqiqatu, yanzu ana shafe haƙiƙa bil majazi, da ainihin wato majazi. To me al majazi? Me al haqiqa fil lugha shine ash-shay'u as-sabitu, abinda yake shine tabbatacce, shi ake ce masa al haqiqatu. Da haka Allah ya faɗa ya ce kullum kazzabar rusula fa haqqa, an gane al haqiqatu fil lugha shine ash-shay'u as-sabit, abinda yake ainihin wato tabbatacce shi ake ce masa al haqiqa. An fahimta ai? Eh, al-majaz shi ma yana da tasa ainihin wato ma'anar ainihin wato a larabci, amma su malaman balaga idan suka ce al-haqiqatu suna nufin shine al-haqiqatu al-kalima al-musta'mala fima wudi'a lahu, ayi amfani da kalmar da aka ajiye ta dan amfani mai da ita, ko kuwa al-majaz kuma shine al-kalimatu al-musta'mala fi ghairi ma wudi'a lahu, ba inda aka ainihin wato ajiye ta ba. Wala tagtar, kada ka yi rudu fi duniya, a cikin wannan duniyar, bi farhin, da yawan farin ciki. Wala tafrija, baka da wani farin ciki cikakke gairar iktiyaz, in ba ka tsallake sirati ba. Sai ran da kawo sirati to lokacin ne ka tsallake zaka samu farin ciki cikakke. Ina ba ta an fahimta. Sai me? Sai harfin kafo eh kafa bil mar'i aran an tarahu jahulan sa'imar ra'ayin nibadi, kafa aiban bi an yalwi sari'an min ash-sha'n ar-rafi'i ilayhi tadi ala al-mazmum min fi'lin harisin. Ko me yasa ana nawa ya goge ne alal mazmum min fi'lin harisin.
على الإعداد معجبة السماد، ضعيفا واهنا في أمر دين من الخيرات منقطع النشاط، يشير بكفه أمرا ونهيا، وينسى يوم يلحق بالفراق، وينسى يوم يلحق هكذا، وينسى يوم يلحق بالفراق، يشير بكفه أمرا ونهيا، وينسى يوم يلحق بالفراق، يشير بما يشاء بلا نداء إلا القدام من صدر البساط، يرى أن المآسف والملاهي مسببة الفلاح عن المياط، يخال خداؤه بالدين يوما مسببة الجواز على الصراط. لقد خاب الشكي وظن عجزا سيعلم يوم يضرب بالسياط. لقد ضل الغبي وعاد كلبا وزال القلب منه عن النياط. Kafa bil mar'i, ya ishi mutum aran aibu, an tarahu, ka gan shi jahulan, gashi jahili, sa'iman, yana mai kiwo, ra'ayin nibaɗi, irin kiwon nan na baɗa. Wasu arna ne a daji na Larabawa kaman gwari a nan, su ba su da wata rayuwa sai rayuwa a daji. Su ma da mutane sun matso su sai su matsa, sai su ƙare cikin daji. To shine malam yake cewa kafa bil mar'i, wallahi ya ishi mutum aran aibu, an tarahu, ka gan shi jahulan, jahili, sa'iman, kullun kiwo kawai yake, ra'ayin nibaɗi, irin kiwon nan da na baɗa su. To wayannan mutanen su ne Allah subhanahu wata'ala saboda zaman su a daji, an gane, idan suka kalli guri sukan iya gane nan gurin za a samu ruwa ko ba za a samu. An gane? To shine Allah sai ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Da wanda suke istinbadi ko kallon Qur'ani da hadisi a fitar da wata matsala, ba wanda zai iya kuma ba malamai ba. An gane? Kafa ya ishi mutum aiban aibu bi an yalwi, ka gan shi ya juya sari'an, yana mai gaugawa, min ash-sha'an rafi'i, daga sha'ani maɗaukaki, ilan hitadi, zuwa ga sha'ani ainihin wato na kaskanci. Alal mazmumi, zaka ga mutum yana abin zargi, min fi'ilin, na aikin ainihin wato alheri, hadisin yana mai kwaɗayi kuma, ala idadi ma'adubati simadi, akan ainihin wato tattalin teburin ainihin wato abinci. Sannan kuma as-simadi shine ainihin wato mai kitse. As-simadi abincin da yake ainihin wato mai kitse, ko ka ce ainihin wato to as-simadi shine abincin da yake ainihin wato wanda yake akwai guru a ciki, gurin kaza kenan ko. Da'ifan, zaka ga mutum yana mai rauni, wahinan, shi ma yana mai jinkiri kenan, tunda sun haɗu guda biyun, asalin wahanu shi ma rauni, wahanan alami wahanan shi ma adda'afu shine rauni, wa khuliqal insanu da'ifa. To sai a fassara da'ifan na farko rauni, wahinan yana mai jinkiri, fi amr dinin, cikin al'amarin addini, munqati'un nishati, yana mai yankakken nishati, min alkhairat, daga duk wani abu da aka ce aikin alheri ne. Yushiru, zaka ga mutum ya zauna yana nuni, bi kaffihi, da tafin hannunsa, shi shugaba ne, amran, wajen ya ba da umarni ya ce a yi kaba kaza, wani hayan ya ce a bari. Amma wayansa yana manta yau mai yulhaqu, ranar da za a riskar da shi, bil firat, da wanda suka riga shi zuwa lahira. Ba akwai marigaya ba, ana ce Allah ya ji kan marigayan. To akwai ranar da shi ma za a riskar da shi da marigaya. Yushiru, yana mai nuni, bima ya sha'u, duk abin da yake so, bila naza'i, ba tare da akwai wanda zai mai jayayya ba, illa qaddami, zuwa ga wanda suke masa hidima, min sadr al-bisat, daga tsakiyar shimfiɗa. Yara, yana ganin, annal ma'azifa, garaya, wal malahi, da mola ya kayan kiɗe-kiɗe. Yara da suka taso yanzu ba za su san su ba, wanda suke da shekaru su suka san garaya da kuma molo. Yana ganin musabbibatul falahi, wato su ne kai riko da su, su ne sababi na samun babban rabo, alal miyadi, daga barin ainihin wato tunkuɗa ka zuwa ga halaka. Ya kalu, yana ainihin wato zaton cewa khida'ahu, yaudaran ma da yake biddini ga addini, yawman, wannan ranar da zai je gaban Allah, yana ganin ma musabbibatul jawazi shine sababin da zai sa ya tsallake an sirati, daga sirati. Yace laqad, tabbas wallahi, khaba shaqi, matsiyacin lahira ya tabi, wa zanna ajazan, kuma in dai wannan shine zaton mutum a duniya, to yayi zato na gajiyawa.
Sai ya alamu, da sanne zai sani, yauma, ranar da yudrabu, za a dinga dukansa, bis siyadi, da bulala ta wuta. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ad irama zatil, ba ya ce fasabba alaihim rabbuka sawta azab. To sai ya alamu, da sanne zai sani, yawma yudrabu, ranar da za a dinga dukansa, bis siyadi, da bulala ta wuta kuwa. Laqad dalla gabi, wallahi wawa ya ɓace, wa'ada kalban, kuma ya koma kare. Wa zalal qalbu, kuma zuciya ya gushe, minhu, daga gare shi, anin niyadi, daga barin maratai na aikin alheri. Wa ya san maratai? Eh, an sani ko? Eh, maratai, Fulani suke yawa. To wannan shi ake ce masa niya. To maratai na aikin alheri, kun san mu ma Allah ya ce mai ce mu mun zauna a ƙauye, shi yasa an gane yawa. Banda yanzu da aka samu matsala malam, muka koma bariki, muka abin da malam, ai malam ana abin nan zaka sha mamaki. To ban sani ba ne za mu iya ƙara, akwai saura? To mu je. Idan insanu khana an-nafs minhu sayabki yawma yat'abu kashidani wa man yaku da'iyan bid-din jahlan fama yarjuhu rajil lil hifadi ولا وراء لديه ولا وفاء ولا يغنيه أقوال الوعد ولا أقل لديه ولا شفاء ولا إسقاء نحو الاتعاد وما زهد التقي بهلك راس ولا بتعذب أو بالدعاد ولا بتشعث الأبدان جهرا وليس بلبس أصواب جلاد ولكن بالهدى قولا وفعلا وترك الصوت في كل اللماد وإمساك بسنة خير خلق وإدمان التخشع في اللهاد وإعمال الذي ينجي وينمي ويعيد صراحة يوم الجهاد ولا بتبيد الأثواب لكن بيسء والفرار من الشواد. Idan insanu, idan mutum khana, ya ha'inci, annafsa, rai, min, wacce take tare da shi, inda ba Allah ya baka kulawa da ita ba, to saya biki, wallahi da sannu sai ya kuka, yawman, wani yini, ya ci abu, ranar da zai gaji, kashi zari, kaman ainihin wato katakwar siddin raƙumi, shine ashiza. Akwai idan raƙumi kaya ya kaya a kansa, ba za ka din ana tafiya ba, ƙiƙiƙir siddin yake. Wa man yaku, don mutumin da ya kasance da'iyan, yana mai kira fiddini, zuwa ga addini, amma jahalan, ga jahilci, kuma ya ƙi tashi ya karatu, kuma ya sa ma kanshi malanta. To rajin lil hifazi, duk wanda yake so ya tsara mutuncin shi, fa ma yarjuhu, ba za ka kaunaci wannan mutumin ba. Da haka in kana ɗalibi za ka yi da'awa, karatu ya kama ka, ka tashi kai karatu. An gane? Wala wara'un ladaihi, babu tsantsani gare shi, wala wafa'u, kuma babu cikawa, wala yughnihi, ba zai amfana da shi ba, aqwalul wa'azi, maganganun masu wa'azi. Duk mutumin da ya sa ma kanshi malanta, ya ɗauka shi malami ne, to wallahi ka kashe kanka. Kakka kuskura ka je ka sa ma kanka malantar da shikenan ka gama karatu, kakka yi haka. An gane? Mu Allah ya taimake mu, tunda muka fara karatu ba mu daina ba, har yanzu muna karatu. Yawwa. To saboda haka iyakaka ka ce ka gani na tafi karatu, to me zai rage mu? Ba abin da zai rage mu. Ko wata daraja ce da Allah zai bani, kwacewa za ka yi ka ce ka yi bani. To amma yanzu tare da musifa mai tsanani shine sai ka ga wasu ma ɗaliban ɓoye malamansu suke, bai yadda ya dingina kanshi cewa ya karatu gurin wani, wai kaddara da shi. A cikin tarihin da na bayar na Malam Abubakar Gumi, ku je ku saurara a aqida al-aqidatu sahiha na shi da na fara karatu, tarihin Malam Abubakar Gumi da na bayar. Duk yadda kaga ana ta jingina Malam Nasir Kabara, ana cewa Malam Abubakar Gumi ya karatu gurin shi. Kun san littafin Nazmul Kubra? Ai a ranar har littafin sai da na daga, wanda suka saurari karatun nace ga littafin. Malam zai bar Sokoto zai tafi Kano, lokacin yana karatun littafin Nazmul Kubra na aqida ce ta Asha'ira. Ba malamin da zai ci gaba da karatu a wajen shi a Kano tunda bai san kowa ba. Malamin da yake karatu a gurin shi sai ya rubuta takarda ya bashi, ya ce in ka je ka kai mu wannan malamin, shi kadai zai iya karasa maka karatun littafin nan daga nan inda na tsaya zuwa ƙarshen littafin. Littafi ɗaya ne wallahi Malam Bakar Gumi a gurin shi, kuma ba duka ba.
Amma an tashi lissafa sai a ce daga cikin malaman malam akwai malam wa Nasir Kabara. Kai kuma yanzu ka zauna ka karantar da ɗalibi, sai ya yi karatu, da ya ji duniya ta ba da jin shi, sai ce a'a, ya dai zo wucewa ya ji ana karatu, ya ɗan yi kasaki, ya ji me ake, daga nan ya wuce ya gaba. Shi yasa duk sai kaga Allah duk yana zara albarkar ilimin, yana barin ɗalibai da wahala. Allah ya sa mu dace. Wala aqalul ladaihi, babu hankali tattare da shi, wala shifa'un, babu waraka, wala isga'u, babu karkata, wala tasga nahawal itti'ad ta ɓangaren wa'azi. Zuhurut taqi, gudun duniyar mai tsoron Allah, wa ma zuhurut taqi, gudun duniyar mai tsoron Allah bai kasance ba bi halqi ra'asin, da aske gashin kai. An gane wannan ma din wasu suna ce mata alhijaziyya. Jiya da lokaci ya ba mu a ƙarshen suratu Yusuf, wa subhanallahi wa ma ana min al-mushrikin. Ma din idan mun ɗauka ma ce hijaziyya, da haka za mu ce ma hijaziyatun ta'amalu amalu laysa. Ana din zai zamanto damirun ne munfasilun mabniun ala sukuni fi mahalli rafa'in ismu ma. Da haka min al-mushrikin, tunda al-jar wal majrur ne, zai zamanto muta'alliqun bi khabari ma, tunda ma ta hijaziyya. Idan ko mun ɗauka ma din tamimiyya ce, to da mu ɗauka mulgatun ce la amala laha. Ana din shine mubtada, min al-mushrikin al-jar wal majrur muta'alliqun bi khabari ainihin wato ana. Ina fata an fahimta. To dan haka shi yasa a wajen nafiyu ko zance, idan aka kawo laisa da irin abin da yake aiki irin na laisa, idan aka kawo ba'u, to korewar ya fi kaiwa makura saboda a kawo ba ba'u. Idan na ce laisa ɗalibu mujtahidan da kuma laisa ɗalibu bi mujtahidin ba daidai suke ba. Da haka wannan laisa ɗalibu bi mujtahidin din ya fi kaiwa makura gurin nafayu kore abu sama da in ce min laisa ɗalibu mujtahidin. Ina fata an fahimta. Shi yasa za ku ga mafi yawanci a Qur'ani, idan Allah madaukakin sarki ya tashi kawo laisa, in zai kore abu, yakan kawo wannan bawon din wacce ake ce mata za'ida ko sila, wato abin da ya biyo ba sai a ce mansuban taqdiran, wato majrurun lafzan ala annahu khabaru laysa. Ana ganewa? Kaman alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, alaysa Allahu bi a'lama bima fi suduril alamin, alaysa Allahu bi kafin abdahu, haka ake kawo. To wannan yana daga ciki, an gane? To dan haka wa ma zuhudut taqi bi halqi ra'si, tunda aka kawo bi halqi ra'sin din, wannan ba'un za'ida ce saboda gayan nafi, saboda ma din a nan ta'amalu amalu laysa. Ana ganewa? Wa ma zuhudut taqi, gudun duniyar mai tsoron Allah, wa ma bai kasance ba bi halqi ra'sin, da aske gashin kai. A ganka kullun kanka ƙwaryen molo kake yi, ka cewa mutane kai mai gudun duniya ne, to ba da wannan ake gane zuhudu ba. Wala bi ta'azzubin, ko da rashin aure, ka ƙi yin aure ka ce ai abin da yasa saboda tsabar gudun duniya ne yasa ba kai aure ba. Da rashin aure ba a ganewa mai zuhudu. Au bid'azi, ko da tara mata da yawa da yawan jima'i, shi ma ba a gane mai zuhudu ta wannan hanyar. Wala bi tashaqqusi, ko da yin qada qada da al'abdana jiki jaharan a bayyane. Shi yasa muke faɗa ma ustazai a duk inda suke harkar ustadanci su tayar da ita daga analog ta koma digital. Dan kana da alaka da addini, ka a ganka kaskantacce kaskantacce, wulakantacce wulakantacce, a ga wandan ka yayi sufurin ya tattare a baya. Eh, a karkai haka, a dinga garin ka da annakiya. Eh, a ina ba daidai ba ne wannan, kuskure. An gane? Walaisa shi zuhudu bai kasance ba bilifsi da sanya aswabin tufafi gilazi wanda suke masu kauri. Da haka rashin sa kaya da sa kaya duk bai da alaka da gudun duniya, bai da shi. Shi yasa in na samu kuɗi zan sai ƙatuwar mota in hau, kuma in zo in ci gaba da haddasa na qala Allahu qala rasuluhu a ci gaba da. In an samu abinci mai kyau a ci, in babu a haƙura. Wannan shine zuhudu. Kuma shi malam mai zuhudu zai faɗa maka mai zuhudu. Saboda da yawa shi yasa Allah ya ba ɗalibai kuɗi su dan dinga fita waje. Sai ka je Saudiya, malamin da ka karanta littafin shi akan zuhudu, sai ka ga yadda ka fahimce shi ba shi haka yake nufi ba. Saboda da kun je a matsayin ku na ɗalibai, irin in ba a san da zuwan ku ba ƙasa da minti 30 ko aka san cewa ga kunan zuwa, sai ga kuna zuwa sai a shimfiɗa wata katuwar leda. Idan aka shimfiɗa katuwar ledan nan, to gasasshen rago za a ɗauko, za a dinga yayyaga shi warka warka, cinya cinya, ana ajiyewa akan ledar da wasu kayan marmari, shine za a muku bismillah da shi. Kai ka ɗauka cewa zuhudu shine mutum ya bushe sai ka ce ɗan akuyan manya, ba shi wani zuhudu, ba shi wani zuhudu wallahi.
An gane? Yasa in Allah ya ba mu kuɗi, kar ka fahimci addini ba yadda yake ba. In akwai ayi, in babu a haƙura. Wannan shine zuhud. Musamman yanzu a zamani yadda ake ciki, 'yan zamani, 'yan boko, 'yan waye, 'yan waye, to ya kamata ya zamanto yadda wasu suke kallon addini su gane cewa addini ba haka yake ba. Yanzu shugabanninmu na addini a sama yanzu suna kankaro ma addinin mutunci ko ba sa yi? Eh, suna yi. Yanzu Malam Kabiru Gombe ba kowa ya san cewa lauya ba ne, ba kowa ya sani ba lauya ne. Kaga dai dan boko dai a ƙarshe dai a ce kai barista ne, ba shi kenan ba. Ga karatun lo kuma ga ƙalar lahu, ga ƙalar rasulu, ko kuwa kuma ga shi yasa kaya mai kyau don ka gane shiga ƙasƙantacciya ba ta da alaƙa da addini. To wannan haka ya kamata a yi kenan. Walakin sai dai fa shi zuhudu bil huda ta hanyar riko da shari'a ne. Ƙaulan ka faɗi shari'a an gajinta a bakinka, wa fi'ilan kuma ka tashi kai aiki da ita. Wa tarku suhuti da barin cin haram fi kullil limadi a cikin ainihin wato dukkan ainihin wato motsawarka. An fahimta ai? A cikin dukkan motsawan harshe ka kaban cin haram, wannan shine me? Wannan shine zuhudu. Da za ka kisa kaya saboda tsabar gudun duniya, ka je ka ɗauko buhun mutane ka ɗinka ƙasa, billahi lazi aka tafi lahira sai ka shiga wuta saboda wannan buhun. Wa imsakin da kuma riƙo bi sunnati khayri khalqin da sunna yan halittu, wa idman takashshu da dawwamamman tsoron Allah fil lihada a cikin dukkan ainihin wato kyafta, wannan shine zuhudu. Wa imalil ladhi da aikata aiki yunji wanda zai tsiratar da kai, yunmi ya ƙara maka lada, wa yurus ya gadan maka da rahatan hutu yawmal jihazi ranar kwalalo ido, wannan shi ake ce ma zuhudu. Yanzu malam ya maka ta'arifin zuhudu ko bai ba? To an kaji wani ya fassara zuhudu da gudun duniya a guje ta, a'a, to bai gane zuhudu ba. An gane zuhudu a duniya shine amfani da halal in an samu, da haƙura da haram in ba halal, shine zuhudu. Wala bi tabayyudil aswabi, ba kuma da sanya tufafi farare ba ne, lakin sai dai bi wusil mutum ya sa kayan gwargwado, wal firari da ƙoƙarin gudu mina shiwazi daga ainihin wato tartsatsin wuta. Ina fata an fahimta. Wannan shine me? Wannan shine ainihin wato zuhudu. To bari mu ƙara. Ajibtu harful kaf ko harful me ka. Malam ya ce ajibtu lidit tajarrubi kayfa yasu wa ya'mahu fil ma'asi kashiyaki. Ajibtu ina mamaki fa lidit tajarrubi ga ma'abucin experience wanda yake da gogayya da duniya, kaifa ta yaya yasu zai zo kuma ya rabkana. Duk abin da ka gwada shi kake da experience akan shi, dan Allah ya kamata ka sha'afa. Wa ya'mahu yana ainihin wato rudewa kuma fil ma'asi a cikin saban Allah kashiyaki kamar raƙumi wanda ya bace a daji. Wayansa yana manta naska ayatul zamani, shafewa ayoyi na zamani. Wa yatlu lahawa yana bibiyar wasanni ba'ad al-ihtiraki bayan ainihin wato ya jarraba duniyar ya ga yaya take duniyar. Da haka fi'ilin talayatulu yakan ɗauki qara'a ya qara'u, sannan talayatulu taba'a ya taba'u. Shi yasa Allah ya ce wa shamsi wa duhaha wal qamari min idza talaha da ma'anan idza atba'a. Da haka nan wa yatlu shine yana bibiyar, ba yana karanta Allah wasanni ba, yana bibiyar wasanni ba'ad al-ihtiraki bayan ya jarraba duniyar ya ga yaya take. Wa murtahin yana bayyanar da alfada'ihi ababan kunya wal balaya da musibu. Walaisa kuma kaga mutum gashi bai zamanto ba bai bakin ko kaɗan, bai zamanto yana kuka ba bai ma saya a da abin da zai zo masa nan gaba. Akwai mutuwa, akwai shiga kabari, akwai tashi a je gaban Allah ka tsaya, akwai bin salati, akwai kaza, amma kaga mutum kwata-kwata bai kuka saboda wannan. Yanzu a binciken da aka yi a zamani an gano cewa ƙarƙashin ayar da Allah ya faɗa a suratul Isra'i a ƙarshe da suratul Maryam, wanda suke magana akan yin kuka saboda ganin girman Allah, idan tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. Ina wanda likitoci suka gano yadda wancan hadisin annabi ya faɗa ya ce wa rajulun zakara Allah ta'ala khaliyan fafadat aynahu, shine yin kuka saboda ganin girman Allah yana daga cikin abin da ke ƙara wa idan ɗan adam lafiya. Wa'atin yayi ainihin wato tsaurin kai Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almala'ikatu aw nara rabbana. Allah ce laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Sun yi girman kai, girman kai babba. Wa atin yayi girman kai an sabilin rushd, daga barin tafarkin shirya, lahi gashi kuma yana mai yawan wasanni. Yuqassiru, yana mai takaitawa, fi ijtihadin, wajen ƙoƙari, lil fakaki, yadda zai kwanshi kanshi daga azabar Allah. Wa mubiki, yana halakar da nafsihi, ramsa, kaslan, saboda kasala, wa jahalan, da kuma jahilci, wa hirsan, ga kwadai, wanhi makan, da kuma kutsawa, fi ishtibaki, cikin duk abin da yake akwai rikici a ciki, sai ga mutum ya kutsa masa. Wala wasan kaga suna rayuwa a duniya yadda ka san an yadda ka san ba lahira ba, haka suke rayuwa. Wa tabi'i nafsahu, yana ya tabi'i nafsi, yana bibiyar da ransa, fi ma asharat, cikin duk abin da ran ta masa ishara ta ce yabi. Wa muridha, kuma yana gangarar da ita, wa in minkum illa wariduha, makfufati, gurin da ake jin tsoron alhalaki, cewa akwai halaka a gurin. Ta wace hanya? Bi tajdidil ma'asim, saboda kullun sabon sabo yake. Bi tajdidil ma'asimi, saboda sabanta saban Allah, kullu yawmin, kowane wuni. Wani siyana, da kuma manta almu'aqati, miƙeƙeniyan nan na asikaki, takardun ayyuka wanda za a bayar ranar alkiyama, ya manta cewa ga abin da zai faru. Wa taharifil awamiri wan nawahi wa qasd lil maharim binti haqi. Wa taharifil awamiri, da kuma canja umarni da abu mai kyau, wan nawahi, da kuma hana abu mara kyau. Maimakon mutum ya yi umarni da abu mai kyau ya hana abu mara kyau, sai ya aka sai ya yi umarni da mara kyau kuma ya hana mai kyau. Wa qasdin, ga kuma dumfara kullun, lil maharimi, ga ke da abin da Allah ya hara, binti haki, da ketawa. To don mutumin da ya zamanto ita ce wannan ɗabi'a samalan ya ce wallahi saya alam, da sannu zai sani, hina tafja'uhul manaya, lokacin da mutuwa za ta afko masa. Wa ya ajizu, zai gajiya, an jawabi, ba jawabi ma ba zai iya lokacin ba, ausu wakin ko aswaki aka bashi aka ce goge bakin shi, ba zai iya ba. Wa faraka jismu, jikinsa sai ya rabu da shi, wa ruhu, da kuma ransa, kasaran, tilas, ko yana so ko baya so. Jam'ul bawaki, taron masu kuka, wa yaksufu, sai su zo su yi cinkoso, haula bu gefen sa a zagaye kai kuka za a yi shi kenan a tashi. Ina fata an fahimta. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sannan bari mu ƙara baiti, ina gaskiya saura minti baiti 1 ko 10 ko fa harfin lam. Fa inna sururaha, lalle mafi yawan farin cikin duniya, amsa, ya zamanto gururar ruɗu ne kawai. Iza, muddin da ya ma gussa aka shi makure mutum an daga barin shurbin zulal, shan ruwan daɗi. Daga lokacin da aka makure ka, mutuwa ta zo, ba za ka iya shan ruwa mai, yanzu wannan ba ruwa ba ne wallahi, ko wanda yakan kai gargarar da ruwan ma bai iya sha. Shine fa inna surura, lalle farin cikin duniya, amsa, ya zamanto gururar ruɗu ne kawai. A yaushe? Idan ma gussa, muddin aka makure mutum an shurbi zulali, daga barin ba zai iya ruwa mai daɗi ma ba zai isha ba, ai shikenan an samu matsala. A tahur raki, mai ruƙa zai zo, mutum bai da lafiya, kalla shi da kanshi zai ce la da wau, wala ba magani. Mutum wani bai da lafiya, in yaga kuna ɗawainiya da kanshi, shi da zai kanshi zai ce da Allah a bari. Saboda me? Mulimmatin zawali, alamomin gushewa na barin duniya a hallabi, shi ya san yanzu sun fara sauka gare shi, ya san tafiya ta yi tafiya. Ba shi ba ne Allah ya ce kalla idza balagati taraqi, idan mutuwa ta riga ta zo kiran kire mai wakila man, haka za a tambaya a ce waye mai magani, a kinkin mutum kinkin kinkin, a yi babban asibiti a Gusau, daga nan in wata a ce a yi shika Kaduna, daga nan a tafi Sokoto, daga nan in ba ce ba a ce to a tafi asibitin Saudi Germany, a tafi ina ne. Amma wanda ake ɗawainiyar da shi, Allah ya ce wa zanna annahu al-firaq, shi ya tabbatar wallahi sai ya rabu da duniya, shi da ake ɗawainiyar da shi. Shi yasa wani malami ya ce inna tabiba lahu ilmun yadullu bihi in kana lil mar'i fil ayyami ta'khir. Likita yana da maganin da zai baka yi maka amfani idan mutum yana da rago kwanaki a duniya. Hatta idza mantahat ayyamu rihlatuhu, idan kwanaki na cirantuwa daga duniya yayi, to hara tabibu, likita shi ma sai rudewa, khanatul aqaqiru, duk wata allura da za a amfani ita sai ta yaudare shi. Ya soka wannan ba za ta yi bai ce kai kai kai, a kawo wata a sake soka, ba za ta yi ba wallahi, ba za ta yi ba.
Shine wa ulriya, za a tsiraitar da mutum an siyabin, daga barin tufafin kana fiya wanda ya kasance a ciki. Yugassalu, sannan za a yi masa wanka ba da zalika, bayan an tsiraitar da shi daga tufafinsa da yake sa lirtihali, saboda tafiya lahira yanzu. Wa da za a tsiraitar mutum an tsarisin, daga barin ainihin wato kayansu wanda yake da ainihin wato aiki, an gane, wanda yake ainihin wato an ɗarizin, daga barin kayansa wanda yake mai kwaɗo da linzami, au makiɗin, ko ainihin wato kayan da yake ɗauke da ainihin wato aiki. Wa ulbisa, sai a sausa masa saubul intiqalu, saubal intiqali, tufafin cirantuwa daga duniya, ba'adu, bayan wannan lokacin. Wa ba'da rukubihi, bayan mutum ya hau al-afras, wato dokuna a wancan lokacin, ko ba akwai alfarsu ba, to jam'insa shine me? Al-afras. To bayan mutum ya hau dokuna, tunda wancan lokacin su ne ababen hawan da ake takama da su, ko kihan yana mai takama da jiji da kai kenan. Yanzu bayan mutum ya hau jifa-jifai da duk wata mota ta alfarma, yana mai nuna isa da takama, to sayin bazu, da sannu za a yi jifa da shi bil ara'i, a daji, awur rimali, ko a cikin yashi. Fa nabaznahu bil ara'i. Wa ba'd al ikhtiyali, bayan takama da mutum yayi a nan duniya, ai shi yasa ake kiran doki a ce masa alkhailu. Ba Allah ya ce wal khailu ba? Me yasa ake kiran doki da alkhailu? Lukuyala'i, saboda takamar da doki yake da shi, shi yasa ake ce masa alkhailu. Ai ka dai ka bincika ka ji, da ka riƙe doki yanzu gara ka aure mata huɗu, ya ba ma sauƙi wallahi. To ciyawa ma ba zai ce ba, sai ka datsa mai da shi, sai an dinga man wanka, sai an dinga shafa mai. To kaga wannan ba gara ka. Wa ba'da al-ikhtiyal, bayan takama, wa jarri thawbin, da kuma jan tufafi a ƙasa, yuhada, sai a ɗauki mutum baina a anaqir rijali, tsakanin wuyan mazaje, ila kabarin, zuwa ga kabari, yugadaru fihi, za a bar shi a cikin kabarin fardan shi kaɗai. Allah ya ce wa hasharnahum falam nugadir minhum, wallahi sai mun tashe su, ba wanda za mu ƙyale. Ka hutin da an kai ka can, sai ka zamanto kaman kifi ne fish da baki, wanda tarko ya kama shi, bila iyalin, ba iyali. Yanzu gungun kifi a ruwa idan suna tafiya, an aka kafa tarko, da tarko ya kama ɗaya, in yi fatal fatal suka gane ya kama, duk rago guduwa rasu wallahi ba wanda zai tsaya, ko kuwa? To haka da zaran mutuwa ta zo ta damƙi mutum, da an gane mutuwa ta damƙe shi, ana kai shi makabarta aka sa shi, kowa watsewa ne, ba wanda zai yadda ya tsaya. Wa yuqinu, zai sakankance sa'atan a wannan lokacin, is yayin da la'ani su babu wanda zai yi fira da shi. Na'a, saboda ya nisanta an aqrabi, daga duk wani wanda yake kusa da shi, wa amma wali, sannan ya nisanta daga ainihin wato bararrun bayansa. Takalla, mutum ya wofinta an muru'atihi, daga barin mutuncinsa, wa walla, ya juya baya an duniya, daga barin duniya, fa halin ba'da halin, ya shiga hali bayan me? Bayan wani hali. Wala yughnihi yawman, idan mutum ya samu kansa a cikin irin wannan hali, babu wani abu da zai masa amfani a wannan ranan ghairu dinin, in ba riko da addinin Allah ba. Walam tahdibhu mu'asaratul manali, wato mu'asaratul manali, zababbin kyaututtuka da zababbun dukiyarsa, walam tahdibhu, ba za ta sha makance mutum daga mutuwa ba, ko ta za ta sha makance shi? Ba za ta sha makance shi ba. Ina fata an fahimta. Eh, to yanzu ma iya ƙara ɗaya ko a tsaya nan? Eh, a ƙara? To bari mu tsaya. Eh, a ƙara ko? Sai harful mim. Walam yamur bihi yawmun fazi'un amarru alayhi min yawmin siqami khuruj an-nas min ajdath ba'san ashaddu alayhi min yawm al-himami yawm al-hashr afdha'u minhu hawlan idan shaqqa as-sama'u ma'al gamami. Ko وما المخلوق إلا خاف خوفا إذا وقف الخلائق بالمقام، وكم من ظالم يقصى دليلا إذا ما قيل عين ذوي الأثام، وكم من حاكم يؤتى أفا ومظلوم يشدد بالكسام، وشخص كان في الدنيا حقيرا بتلك اليوم يؤذن في الكلام، ومرء صار في الدنيا عديما يبوء منزل النجب الكرام، وعفو الله أوسع كل شيء أو أوسع كل شيء، ولولا العفو دمنا في الغرام، ونسأله السلامة والنجاة، تعالى الله خلاق الأنام.
Walam yamur bihi, bai taba wuce shudewa ga mutum ba. Menene? Yawmun fazi'un, wani wuri mai tsanani. Wa nufika fi suri fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. La yahzunuhum al faza'ul akbar. To yawmun fazi'un, wani wuni mai tsanani, walam yamur bihi, bai taba shudewa ga mutum ba, amarru, mafi daci, alaihi ga mutum, min yawmi istiqami, irin ranar rashin lafiyar mutuwa da zai koma zuwa ga Allah. Tun da kake a rayuwarka ba za ka ɗanɗana wuni mai ɗaci ba irin ranar da za ka mutu ka koma zuwa ga Allah. To abu na biyu da zai biyo baya kuma shine kurujin nasi, fitar mutane, min ajdasi, daga kaburbura, ba asan dan tashin alkiyama kuwa, ashaddu, ya fi tsanani, alaihi akan mutum, min yawmil himami, daga ranar rashin lafiyar mutuwa kuma. Wa yawmil hashri, kaga ranar tashin alkiyama, afza'u, shine mafi tsoratarwa, haulan, wajen tsoro, minhu, akan ranar da kuma mutum ya mutu. Idan shaqqa sama'u, idan sama ta tsatsage, ma algamami, tare da girgizai ba Allah ya ce menene, wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil gamami ba, wa nuzila al mala'ikatu tanzila, idan sama'u shaqqat. Wa mal makhluqu, to ba kuma wani abin halitta a wannan lokacin, illa khafa kofan fa, sai ya ji tsoro, wani irin tsoro. Idan waqafa al khala'iqu, idan halittu suka tsayo, bil maqami, a gaban Allah inda za a yi musu hisabi. Wa kam min zalimin, sau da yawa wanda yake azzalimi ne, yi kusa, za a nisantar da shi daga rahamar Allah, zalilan, yana kaskantacce, ba a ƙasa yi kusi ba. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid allazi aqsa. To al-aqsa shine mafi nisa. Idan ma kila, idan aka ce aina zawul asami, ina ma'abuta laifuffuka suke? Wa kam min hakimin, so da yawa mutumin da yake ainihin wato mai hukunci ne, yi utallu unfan, aka dinga ainihin wato wa kan min zalimin, so da yawa mutumin da yake ainihin wato azzalimi ne, yu'tallu, akan sa masa ainihin wato kukumi, unfan, yana abin ainihin wato kyama. Wa mazlumin, shi kuma wanda aka zalunce shi, shaddidu, yana mai tsanantawa, bil sami, da husuma a gaban Allah, shi kuma yana neman haƙƙin shi. Wa shaksin, da mutumin da kana ya kasance fi duniya, a wannan duniyar, haƙiran, ana ganin shi kaskantacce ne ko? To bitilkal yawmi, a wancan wunin idan an je gaban Allah, yi uzanu, sai an masa izini, fil kalami, a ce magana. Ba an cuce shi ba. In a nan duniya ba wanda ya saurare shi, in an je gaban Allah ai dole a saurare ai. Wa mar'in, da mutumin da sare ya kasance fi duniya, a wannan duniyar, adiman, marashi ne, ana ganin shi ba kowa ba ne, to yubawwa'u, sai a zaunar da shi, manzilin nujibi, masauki na zababbu, alkirami, na manyan mutane, sai a kai shi a gurin sai a zauna. Shi yasa alkiyama Allah ya ce mata khafidatur rafi'a, za ta daga daraja wasu mutane kuma ta kasa da wasu mutane. Wa nas'aluhu, muna roƙon Allah, as-salamata, wato lafiya, wan najata, da tsira. Ta'ala Allah, Allah ya ɗauka, khallaqul anami, wanda yake halittar ainihin wato halittu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na so mu gama littafin, amma na ga abun yadda na yi ta ƙoƙari a jashi a gurguje ba zai yi ba, amma dai Allah ya sanya albarka cikin abin da muka ainihin wato karanta. Dan na ga 1 da minti 2 hatta yanzu shikenan ko. To saboda haka sai a yi haƙuri, an gane da abin da ya samu. To tun jiya haka na so mu yi karatun, amma Allah subhanahu wata'ala bai so ba. Amma dai insha Allah yadda ko ga tsarin karatun haka, to da izinin Allah haka ya kamata a ce ana yin karatun. Kuma da izinin Allah janibi guda uku kamar yadda na faɗa su za mu ba muhimmanci kawai, janibi na lugha da aƙida, sai kuma karatun littattafan fiqh.